أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 13 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wadda ta daidai da 30 ga watan June 1996. Rana ce wadda insha Allah ta'ala za mu ci gaba da muhadarat da muke gabatarwa dangane da alamul jinni wa shayatin, ma'ana laccoci da ake gabatarwa dangane da duniyar aljanu da mutane. A makonni biyu da suka gabata mun gabatar da bayanai dangane da tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne akwai su. Mun yi bayani dangane da ɗabi'unsu da wasu al'amura waɗanda suka shafi halayensu. To abin da ya rage mana za mu tattauna a kai shine mu'amala tsakanin mutum da aljani. Ma'ana, shin mu'amala na iya gudanuwa tsakanin mutum da aljani ko ba ta iya gudanuwa? Idan tana iya gudanuwa, yaya al'amarin yake? Muna masu neman taimako a wurin Allah sai mu ce, tun farkon wannan muhadara tamu, idan jama'a ba su manta ba, mun yi musu bayani da cewa jinsi na ɗan adam ya saba wa jinsin aljani. Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum na farko, Annabi Adamu, daga yumɓu da taɓo, amma shaiɗan ko kuma asalin aljani Allah ya halicce shi ne da bakin wuta. Sabawar wannan jinsi nasu shine yasa aka zo ana tattaunawa dangane da ko abu ne mai yiwuwa mu'amala ta tabbata ko ta faru tsakanin ainihin jinsin mutum da na aljani. To yana daga cikin matsaloli waɗanda malamai suka tattauna shine dangane da auratayya tsakanin mutum da aljani. Tun da daɗewa muke jin cewa a ce wane aljana ta aure shi, wance aljani ya aure ta. An sha jin labarin waɗannan al'amura. To shin ko da gaske ne aure yakan faru tsakanin aljani da 'yar adam ko kuma tsakanin aljana da ɗan adam? Tare da cewa aure tsakanin aljani da ɗan adam idan har zai faru, to yakan faru ta ainihin ɗayan hanyoyi guda biyu, ko dai ta hanyar soyayya ko kuma ainihin ta hanyar tilasti. A ƙashin gaskiya aure yana iya faruwa tsakanin jinsin ɗan adam da kuma ainihin jinsi na aljani. Sai dai kamar yadda ainihin muka fara bayani shine aure ɗin idan zai faru yakan ainihin faru ta hanyar da ta zama ta tilasci da kuma ainihin akan matsi. So da dama yakan faru aljana ta ga ainihin ɗan adam tana son shi, kuma ta rasa yadda za ta yi ainihin ta samu kaiwa gare shi, sai ta aure shi ta hanyar ainihin ta rinka zuwar mishi a bacci yana jima'i da ita, yana saduwa da ita, kuma ta hana shi auren duk wata mace. Ko ya ga wata ya mace yana so ba zai wuya aure ta ba. Saboda haka sai zauna shekara da shekaru a cewa da yaƙin aure. Nan kuwa aljana ce ta aure shi yadda yake, ta tilasta shi akan zama da ita kadai, kuma ta hana shi ainihin zama da wata mace. Idan kuma yana da mata, za ta rinka cutar da waɗannan mata. Shi kuma duk ranar da ya sadu da wannan ainihin mata tashi ko mata nashi, zai tashi cikin larura ta rashin lafiya da zazzaɓi da makamancin haka. Wannan yakan faru ta hanyar ainihin tilasci. Sa'annan akan samu aljani shi ma ya auri ya mace.
Ta hanyar ainihin ya ganta yana so amma ya rasa yadda zai, sai ya ainihin zo ya aure ta a cikin bacci ya rinka zuwar mata, yana ainihin jima'i da ita. Har ma so da dama mata masu irin wannan larura sukan ba da labarin cewa sukan ainihin tashi su ga gabansu ainihin ya ainihin caɓe da ainihin ƙazanta ta maniyyi, tare da cewa ba wani ɗa namiji ne wanda yake cikin jinsin ɗan adam suka kwanta da shi ba, amma mafarkin nan da tana kwanciya da wannan namiji sai haka ainihin ya faru. To so da dama haka yakan faru ta hanyar aljani ya aure ta, ita ma sai ya ainihin hana ta yin aure, in kuma ta yi aure din ya hana ta ainihin zaman gidan miji din lafiya, ko kuma ya hana ta zaman gidan mijin gaba ɗaya. Ya kamata ka ɗan tsayar mana. Aure irin wannan da ke faruwa na tilasti tsakanin ya mace da kuma ainihin aljani, sai ka samu cewa irin wannan auren ana samun matsala. Yakan ainihin hana ta aure, ya hana ta zaman lafiya da duk wani wanda zai zo ya ce yana santa. Duk wanda ya zo ya ce yana santa, sun daɗe suna mu'amala ta soyayya da shirin aure shine kwana 3, sai ainihin ya sa ta ci mutuncin shi, don da wasu wasi zai zo ya sa mata ɗabi'a ta tsiya da faɗa, ta ci mutuncin ainihin wannan saurayi, dole ya rabu da ita. Irin waɗannan matsalolin an fuskance su da dama, kuma alhamdulillah cikin falala Allah, Allah ya yi wa masu irin wannan ainihin larura tasu. To wannan shine nau'i na farko na aure da kan faru tsakanin jinsin aljani da kuma ainihin jinsin ya mace, ko kuma jinsin aljana da jinsin ɗa namiji cikin ainihin 'yan adam. Wannan aure na tilasti ne kan faru. Amma akwai aure wanda ya kan faru ainihin na soyayya tsakanin mutum da mace aljana, da kuma aljani da mace ta ainihin mutum. To wannan malamai sun tattauna wannan matsala ɗin, cewa aljani ya zo ya rikida ya nemi ya mace ta ainihin jinsin mutum ya aure ta, a ɗaura musu aure kuma su zauna, ko kuma aljana ta aure ainihin ɗa namiji ta rikida a sura ta ya mace ya aure ta kuma su zauna. Malamai na musulunci sun tattauna akan wannan matsala. Ainihin wasu malamai sun tafi akan cewa haramun ne kai tsaye, wasu malamai suka tafi akan cewa halal ne kai tsaye. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra Al-Asbahi, Allah ya kara mishi yarda da rahama, ya ce shi dai ba zai haramta ba, amma yana kyama saboda kada a samu mace ta je ta yi cikin shege da an tambaye ta waye mijinki ta ce aljani ne, tunda ba a ganin shi kuma shi kenan. Fikihun Imamu Malik ke da haka Imam Malik ya tafi akan cewa makruhi ne. A ƙashin gaskiya malamai sun fi ainihin tafiya akan wannan magana ta Imamu Malik, amma auren kam yakan yiwu don za ta iya rikida ta zama ainihin mutum, tunda tana son ka ba za ta cutar da kai ba, kuma a ɗaura muku aure. Shekul Islami Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiya ya ce har ma 'ya'ya za ku iya haihuwa. To wannan kenan. Sannan idan ka fahimci wannan, za ka fahimci to mecece manufa da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci aljanu ɗin nan ne. Da mu mutane da su aljanu, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu ne gaba ɗaya domin mu bauta mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya ce mutane da aljanu ban halicce su don komai ba sai don su bauta mini. Ashe wannan ita ce manufa ta ainihin halitta su da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, kamar yadda yake ita ce manufa da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu. Don haka su ma Allah ya kallafa musu shari'a kamar yadda Allah ya kallafa mana. Sai dai akwai wasu abubuwa waɗanda yake shari'o'i da aka ɗora musu ba su kai nauyin ainihin namu ba, saboda yadda saɓanin jinsin halittar mu take. Kuma su ma suna isar da saƙonni na manzanci zuwa ga ainihin 'yan uwansu aljanu. Kai har ma wani lokacin aljanu sukan isar da saƙon ainihin manzanci zuwa ga mutane bil adama, kamar yadda aka samu dabba ta isar da saƙon manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi sahihi a cikin littafin shi Al-Musnad. Ya ce wata rana wani mutumin ƙauye yana kiwon awaki a dawa, sai kyarkeci ya sheko da gudu sai zo ya suru akuya guda ɗaya. Da ya suru wannan akuya guda ɗaya, sai wannan makiwaci sai bi shi da gudu. Da ya bi shi da gudu ya je ya turmishe shi ya ƙwace wannan akuya. Ya rungumo akuya shi ya taho, sai wannan kyarkeci ya turke sai ya ce yanzu dan na ɗauki akuya ƙwaya ɗaya na ci ba za ka ba mini ba. Wannan ba kawai sai waiwaiwai ce abin mamaki ga dabba tana magana.
Sai wannan kyarkeci ya ce abin mamaki ya wuce ga Muhammadu can a cikin garin Madina, Allah na saukan mai da labaran tun farkon duniya har zuwa tashin duniya, ka tsaya kana kiwon awaki. Wannan ba kauye sai ya taho Madina, bai taɓa samun labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya taho Madina ya zo ya zauna ya iya bincike, aka nuna mishi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labaran waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya dariya ya ji daɗi, ya sa aka tara jama'a, ya ce wannan bakauye ka tashi ka bai wa jama'a labari. Bakauye ya tashi ya juye wa jama'a labari gaba ɗaya, kuma ya kalmar shahada. Sa'an nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba sai dabbobi sun yi magana. Sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wannan mutum gashi ta hanyar dabba ya samu labarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To akwai ainihin aljanu da suka rikida su je suna yawon wa'azi kuma su musulantar da hatta 'yan adam mutane, ko kuma su shirya da su su dora su akan shirya. Wannan ya faru kuma yana faruwa. Amma dangane da kiran 'yan uwansu aljanu, dama wannan abu ne shahararre wanda Alkur'ani ya bayyana mana. A lokacin da ainihin aljanu suka yi taro dangane da matsala da ta faru gare su, ba su samun damar zuwa sama dangane da yadda suke jiyo maganganun da Allah yake faɗa wa mala'iku, suka yi taro suka karkasu kowaɗanne jinsi na aljanu aka tura su kowane ɓangare na duniya. Waɗanda aka turo suka taho wajejen ƙasashen Larabawa, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallah asuba yana karatun Alƙur'ani. Suka taho suna harguwa da hayaniya, suna isowa da suka ji karatun Alƙur'ani sai suka ce an su ku saurara, ku saurara. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundirina. Da aka gama wannan karatu, Annabi ya idar da sallah, sai ainihin suka koma suna wa'azi ga mutanensu, suna cewa ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi wa man lam yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Aljanu suka ci gaba da yawan mutanen su wa'azi, suka ce ya jama'ar mu, mun je mun jiyo wani littafi mai daɗi mai ban mamaki, yana da daɗin saurare. Wannan littafi an saukar da shi bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yana shiryarwa zuwa ga tafarkin gaskiya kuma yana ɗora mutane akan miƙaƙƙiyar hanya. Ya jama'ar mu, ku amsa wa wannan mai kira zuwa ga Allah, sai Allah ya muku gafara, Allah ya muku rahama, Allah ya saka ku a cikin aljanna. Duk wanda ya kangare wa Allah, ya kafirce wannan mai kira zuwa ga gaskiya, ba zai gagari Allah ba, kuma a nan duniya zai zama cikin batattu, a ranar gobe alkiyama Allah zai mishi azaba. Wa'azin da aljanu suka je su ne wa ƴan uwansu kenan. Sa'an nan aljanu suka bayyana haƙiƙanin abin da ya saka su cikin hargowa da hayaniya a da. Suka ce kunna tsara'ika qidada, suka ce dama can abin da ya kawo mana duk muka lalace, al'amura suka tarwatse mana, mun kasance al'umma ne mabambanta, wannan yana bin tsarika kaza, wannan ƙungiya kaza, wannan addini kaza. Ya ce duk abin suka ce abin da ya lalata su kenan. Amma yanzu sun ji wani manzo ya zo da littafi wanda zai haɗe kansu, don haka a zo a bidan kai ya samu ya haɗu. To wannan dangane da irin da'awar da su aljanu sukan yi wa ainihin 'yan uwansu kenan aljanu. Har wa yau aljanu sukan yi tawaga su taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su, don manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya game aljanu da mutane baki ɗaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shine annabin mu, shine manzon mu, kuma shine annabin su, shine manzon su a bisa sahihiyar magana. Dan haka sukan ainihin taho wurin shi ya karantar da su addinin musulunci, har sukan ɗauke shi wani lokacin ya je musu wa'azi. Kamar yadda ya zo cikin Sahihi Muslim, Abdullahi ibn Mas'udin ya ce a wani dare muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka nemi Annabi muka rasa, muka ce Annabi ko ɓata yayi, ko sace shi akai, ko tashi sama yayi. Suka ce haka suka kwana cikin bakin ciki da damuwa. Da gari ya waye sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo, sai suka ce ya Rasulullahi, mun yi shakka ko ka ɓata ne, ko ɗauke ka akai, ko tashi sama kai. Ya ce ai aljanu ne suka zo suka gayyace ni, na je na karanta musu Alƙur'ani. Cikin surorin da na karanta musu ma har da Suratul Rahman. Har Annabi yake cewa har ma aljanu sun fi ku kyakkyawan jawabi.
Duk sa'an da na karanta fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wacce ni'ima cikin ni'imomin Allah kuke musu ko kuke karyatawa? Sai aljanu sai su ba da jawabi da cewa ba ma musu ni'ima ko ba ɗaya cikin ni'imomin ka ya Allah. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je musu karatun Alkur'ani, ya kiraye su zuwa ga ainihin addinin Musulunci. Sa'an nan yana daga cikin nau'i na mu'amala tsakanin mutane da aljanu, aljanu za su yi shaidar duk wanda ainihin suka ji ya kira sallah a nan duniya, za su yi shaidar shi gobe kiyama. Hadisi ya zo sahihi cikin Muwatta ta Imam Malik da kuma Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Sa'id al-Khudri, na ganka kai matashi ne wanda kake da son kiwon dabbobi da shiga dawa. Duk sa'an da lokacin kiran sallah yayi, ka ɗaga muryarka ka kira sallah. Duk abin da ya ji sautinka, ko mutum ko aljani, zai yi shaida ka a ranar alkiyama. Ashe aljanu za su ba da shaida ainihin mutane a ranar alkiyama akan ainihin kiran sallah ko kuma wasu ayyuka na alkhairi da suka yi. Sa'an nan dangane da kasancewar aljanu ɗin nan, akwai maɓannata a cikinsu, akwai masu kyawawan halaye daga cikinsu. To haka yadda mutane suke, wani mugu ne, wani mutumin kirki ne, wani yana da haƙuri, wani bai da haƙuri, haka su ma ainihin aljanu ɗin suke. To sa'an nan har wa yau sai mu fahimta menene asalin abin da ya sababar da gaba tsakanin ɗan adam da aljani. Tsakanin ɗan adam da aljani akwai riƙaƙƙiyar gaba tsakanin ɗan adam da aljani, wanda yake wannan gaba ta zama kamar ta gado. To me ya sababar da wannan gaba? Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi a cikin littafin shi as-Sahih cewa a lokacin da Allah madaukakin sarki ya gama halitta Annabi Adam, bai hura halittar shi ba, bai hura mishi rai ba, sai shedan ya zo ya kewaya shi, ya kalle shi, sai ya ce to ya Allah, wannan ne in har ka ba shi dama a kaina to zai wahalar da ni, idan kuma ni ka ba ni dama a kan shi zan hallaka shi shi da zuriyar shi. Wannan haka al'amarin ya kasance. Da Allah Maɗaukakin sarki ya hurawa Annabi Adamu rai, a lokacin sai Allah ya umarci da shi shedan da mala'iku waɗanda suna tare suna bautar Allah, sai Allah ya umarce su cewa su faɗi su yi sujuda ta gaisuwa ga Annabi Adam. Dukkanin mala'iku suka faɗi suka yi sujuda gaba ɗaya, amma shi shedan ya kangare, ya yi girman kai, ya yi mugun kiyasi, ya ce saboda kai ka halicce shi daga yumɓu, ni kuma ka halicce ni daga wuta, dan menene jinsin wuta zai yi wa ainihin jinsi na yumɓu ainihin a sujuda? Ma'ana shedan yana ganin cewa yana sama da Annabi Adamu, dan me kuma za a tarsasa shi ya mishi ainihin sujuda? To daga wannan lokaci Allah madaukakin sarki ya la'ance shi, ya kore shi daga cikin ainihin aljanna. A wannan lokaci shi kuma shedan ya yi rantsuwa da cewa lallai sai ya yi iyakar ƙoƙarin shi ya ga cewa ya batar da Adam da shi da ainihin zurriyar shi. Allah madaukakin sarki mai mishi da martani cewa ba za ka iya ainihin batar da kowa ba sai waɗanda Allah ya baka iko a kai, sai waɗanda suka bi ainihin ra'ayinka. To haka ainihin Annabi Adam yana zaune a cikin aljanna. Allah ya wa Annabi Adam nasiha da cewa ka yi hankali, wannan Iblis maƙiyinka ne, kare maka sanadin da zai fitar da kai daga aljanna. In ya fitar da kai daga aljanna kai za ka wahala. Don in an taho duniya, ita mace tana cikin gida, kai za ka fita kai noma, kai za ka fita kai kaza, kai za ka yi kaza, saboda haka kai ne da wahala, don haka ka ji abin da ake gaya maka. Amma duk da haka sai da ainihin Iblis ya samu ya saɗaɗo, ya zo ya kawo musu ainihin mummunar shawara da Annabi Adam ya ƙi karɓe, sai ya rantse musu da Allah, ya ce na rantse da Allah, nasiha nake maka, wannan bishiya ba a hana ka ka ci ta don komai ba sai dan idan ka ci ta zaka zama ainihin daga cikin waɗanda za su dawwama, ko kuma dan ainihin zaka samu sarauta. Don haka ka ci wannan bishiya zaka dawwama kuma zaka samu sarauta. Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya kalli rantsuwar da Iblis ya mishi, ya kalli girman Allah da aka rantse mishi, sai ya ci wannan bishiyar. Yana ci shi kenan sai ainihin tufafin da ke jikin shi da matar shi sai suka zube. Daga lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki ya fito da Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljanna gaba ɗaya, har da Iblis, sai aka sako da su zuwa sararin duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga kunan ku tafi ku je kuna zaune kuna gaba da junanku. To asalin ƙiyayya kenan. Ƙiyayya ta fara ne tun daga ran da Iblis ya ga halittar babanmu Annabi Adam.
Don haka wannan kiyayya take ainihin har yanzu. Kuma Iblis ya roƙi Allah da cewa ya raya shi har zuwa lokacin da za a yi tashin duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka je, za a rayar da kai zuwa wani lokaci wanda yake sananne ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan a taƙaice shine tarihi na wannan gaba ko wannan gaba da ke tsakanin ɗan adam da shaiɗan ko da aljani. Sannan kuma wannan shine dalilin wannan gaba da ƙiyayya da ke tsakaninmu da su. To ka sani da cewa ya kai ɗan adam, shaiɗan yana da manufa guda biyu a kanka. Akwai manufa wadda take ta nesa yana harinta, akwai kuma manufa wadda take ta kusa. Manufa ɗin wadda take ainihin ta nesa ita ce inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari da cewa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shedan yana ƙoƙarin kiran jama'an shi ne, yana ƙoƙarin kiran tawagar shi ne, yana jawo mutane ne don su bi shi, don gaba ɗayansu su zama 'yan wutar sa'ira. Wannan ita ce manufar shedan mafi girma, ya ga cewa an waye gari, ɗan adam ya waye gari ya koma wuta, madadin asalin mahaifin shi ya fito daga aljanna. To manufar shi kenan wadda take ta nesa. Amma dangane da manufar shedan wadda take ta kusa, ta kasu kamar haka. Ta farko, shedan yana ƙoƙari kullum ya ga cewa ya afkar da bayan Allah a cikin shirka da kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamathali shaitani if qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka. Allah ya buga misali ya ce kamar misalin shaiɗan lokacin da shaiɗan ya ainihin cewa ɗan adam, ya ce wa mutum ka kafircewa Allah mana, ɗan adam kuma ya bi shawarar shi ya kafircewa Allah ɗin, shine ainihin sai ya ce to babu ruwana da kai. Idan aka waye gari gobe kiyama, mutanen da suka yi wa shaiɗan biyayya suka gansu a cikin wutar jahannama, idan suka zargi shaiɗan sai ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, kowa ya zargi kanshi, ni ba zan iya fitar da ku daga wannan azaba ba, ko kuma ba za ku iya fitar da ni daga wannan azaba ba. Sai ce lallai azzalimai a yau kam sun yi asara. Shikenan sai tafiya ba su gudu. Saboda haka manufar shi mafi girma wadda take ta kusa ita ce ya ga kai mutum ya mai da kai ka zama kafiri ko ya mai da kai ka zama mushriki. Don haka sai kai taka tsantsan. Sannan Imam Muslim ya ruwaito hadisi har wa yau, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi khutuba ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa in shaida muku da cewa haƙiƙa ya sanar da ni wata magana a yau wadda take ita ce ya ce duk wani ainihin ɗan adam wanda ya yi wani laifi ba tare da sanin shi ba, to Allah ya yafe mishi wannan aiki da ya yi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma na halicci bayina shiryayyu kuma a kimtse suke da su karɓi shirya ɗin, amma sai shaidanu suka rinka zuwar musu hagu da dama suna ainihin fusgarsu dangane da al'amuran addininsu, har sai sun ga cewa sun kai su ga yin ainihin tarayya da Allah Maɗaukakin sarki akan abin da basu ji ba basu gani ba. Saboda haka manufa kenan ta farko daga cikin manufofin shaidan waɗanda suke na kusa, ya ga cewa ya afkar da kai cikin ainihin shirka ko kuma kafirci. Manufa ta biyu ita ce idan shaidan ya kai ya komo ya ga ya kasa mai da kai ka zama kafiri, to manufar shi shine ya ga ya afkar da kai ainihin cikin saɓon Allah. Saboda ainihin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa haƙiƙa shaidan ya ɗeba tsammanin cewa ba za a ainihin bauta mishi ba a cikin wannan ainihin ƙasa ta ku mai alfarma ta ainihin ƙasar Larabawa. Ya ce amma sai dai zai zo zai rinka sabbaba gaba da ƙiyayya a tsakanin. To sai mu dubi wannan abu da kyau. Idan ya ɗebe tsammanin ba zai ainihin samu kai ga shirka ko kafirci ba, to zai ƙoƙarin ya zo ya sabbaba maka gaba da ƙiyayya a tsakaninka kai da ɗan uwanka musulmi, wanda yake wannan mummunan aiki ne. A ce musulmi da musulmi suna gaba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce duk ranar Litinin da ranar Alhamis Allah zai tattaro bayan ibadar da bayan Allah suka yi sai gafarta musu zunuban da suka yi sai ya yafe musu. Amma waɗanda aka riska suna gaba a waɗannan ranaku sai a ce a saurare su har sai ranar da suka shirya. Saboda haka kaga manufar shi ta biyu Ta kusa ita ce ya ga in ya kasa afka ka cikin kafirci ko shirka, ya afka ka ainihin cikin sabon Allah, musamman kuma sabon Allah wanda yake yana daga cikin mafiya girma shine gaba da ɗan uwanka musulmi. Sa'annan shaiɗan yana da manufa ta uku, wadda ita ce ya ga cewa ya ainihin kange ka daga duk wata hanya wadda za ta kai ka ga yi wa Allah Maɗaukakin sarki ta'a. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda al'imamu Ahmad da Nasa'i suka ruwaito hadisi sahihi, idan mutum ya yi yunƙurin ya musulunta, sai shaiɗan ya zo ya ta ainihin kai da komowa yana gwagwarmaya ya ga ya hana shi, ya nuna mishi za ka musulunta ka bar addininka, addinin iyayenka, addinin kakanninka. Idan wannan mutum bai ji wannan wasuwasi da shawara ta shaiɗan ba, in ya musulunta, ran da zai hijira kuma sai ya zo yana kawo mishi wasuwasi, ka yi hijira ka bar garinku, ka bar ƙasar, ka bar gidanka da iyalinka. Idan bai ɗauki wannan shawara ba, ya kaɓe shi ya je hijira inda zai je tabbatar da addinin shi, ran da ya kintsa zai tafi jihadi, sai zo yana kawo mishi wasuwasi, za kuma ka tafi jihadi a kashe ka, matarka wani ya aure ta, ‘ya'yanka su shiga cikin wahala, dukiyarka baka san yadda za ta yi ba. Idan har ɗan adam ya ainihin kijin wannan shawara ya buge ta ya tafi jihadi, idan ya je aka kashe shi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta tabbata gare shi. In ma ya dawo ba a kashe shi ba, aljanna ta tabbata gare shi. To wannan matsayin da zaka samu na samun aljanna ta hanyar yi wa Allah Maɗaukakin sarki ta'a shine abin da shaiɗan yake gwagwarmaya da kai don ya ga cewa ainihin ya kange ka daga wannan hanya. Allah ya shiryar da mu. Saboda dama Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya la'ance shi, shi kuma sai ya ce fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ya ce ya Allah, tunda dai ka batar da ni, ni kuma sai na je na zaune musu akan hanyar su miƙaƙƙiya ɗin, hanyar su ta gari ɗin. Shi yasa sai ka ga faɗa a masallaci, faɗa a makaranta, faɗa tsakanin musulmi da musulmi, faɗa tsakanin wannan da wannan, waɗanda suke mutanen kirki. Sai ka je ka samu 'yan caca suna ta hudar su ga sunan, kafin su yi faɗa sai ga musulmi guda biyu sun saba. Saboda waɗancan sun riga sun zama hizbun min ahzabihi, sun zama ƙungiya cikin ƙungiyar shi. Don haka ya riga ya ainihin yi rijistar su cikin mabiyan shi. Amma waɗannan waɗanda suke akan hanya, to su ne zai zo kullum yana haddasa da rikici da saɓani a tsakaninsu. Allah ya shiryar da mu. Sa'an nan yana daga cikin manufa wadda take ta kusa ta shaiɗan, ya ga cewa ya ɓata maka ibadar da kai. Idan ya kange ka, ka ƙi kanguwa, idan ka je za ka yi wannan ibada sai ya zo ya ƙoƙarin ɓata maka ita. Wani sahabi ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk sanda na fara sallah sai karatun sallah sai ya rikice mini, shaiɗan sai ya rikita ni. Sai Annabi ya ce wannan shaiɗanin sunan shi Khinzabun, yana zuwa yana ainihin rikita maka ainihin karatun sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda ka ji haka ta faru, kana cikin sallah sai ka tsaya ka yi ta'awuzi sau uku, sai ka tofa hagu da kai, shikenan zai rabu da kai. Wannan sahabi ya ce da na yi haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya kore mana ainihin wannan shaidani. To kaga kullum yana gwagwarmaya ya ga cewa yaya zai ɓata maka ibadarka. Sa'annan kamar yadda wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito har wa yau, Annabi ya ce idan ka zo ka fara sallah sai ka ji ainihin shaidan yana fitar da wani abu ta duburarka, ya zo yana kawo maka wasuwasi cewa alwalarka ta ɓaci, alwalarka kayi kaza kayi kaza, duk ge tunanin yadda zai biya ɓata maka sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar baka ji warin tusa ba ko ƙarar fitarta, Annabi ya ce kar ka sake ka yanke sallah, ka yana son ya ɓata maka wannan ibada ne. Tun farko tukuna sanda aka kira sallah, ma'aiki ya ce in an kira sallah sai shaidan ainihin ya juya da gudu yana ainihin tusa, yana tusa mai ƙara wadda za ta toshe kunnen shi daga sauraron kiran sallah. In an gama ya dawo, idan an fara iƙama ya sake gudu, in an sake ainihin shiga sallah sai ya sake dawowa. Nan ne zai zo yana ce maka ka tuno kaza, ka tuno kaza, ka tuno kaza, har sai zama abin da ba za ka iya tuno shi ba, kana fara sallah sai ka ji ka fara tunanin shi. Saboda a lokacin da ka fara wannan tunani, wannan daidai lokacin da tunanin ka ya kau daga sallah sai a dakatar daga rubuta maka ladan gaba ɗaya. Sai lokacin da tunanin ka ya dawo cikin hankalinka, sannan sai a ci gaba da rubuta maka, kaga yi maka asarar wannan filin da kai asarar shi. To in ya kasa bata maka ibada kenan, zai zo ya ga cewa ya kai ya komo dan ya ga cewa ya ainihin bata maka wannan sallah, dan ya ga cewa ya rage maka ladan sallah din. Haka ta faru ga wani sahabi a zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara mishi yarda, kamar yadda al-Imam Malik ya ruwaito a cikin Al-Muwatta. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Ya je yana yin sallah a cikin gonar shi, sai wannan gona ta rinka ainihin ɗaukar shi haka, shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa da ke cikin gonar, ya ɗaga kai ya kalli wannan, ya ɗaga kai ya kalli wannan, sai can tukuna sannan ya zo ya tuna ashe a cikin sallah yake. Da ya dawo yana sallah mai sallah, sai je ya samu Sayyidina Uthman, ya ce ya sadaukar da wannan gona ta zama kafara gare shi dangane da wancan abu da ya faru. To duk yadda shaitan zai biya ga cewa ya lalata ibadarka ko ya kawo na ƙasar lada zai yi. Don haka ya kai bawan Allah, sai kai ƙoƙari ka yi a hankali, ka nemi tsari a wurin Allah dangane da sharrin shi, domin shi ainihin maƙiyinka ne. Duk wani sabo wanda ya zama ainihin wato na shaiɗan, ka saba wa shaiɗan, to wannan biyayya ce ga Allah, kamar yadda yake abin akasi yake. Duk inda biyayya take ga Allah kuma sabawa ne ga ainihin shaiɗan. Don haka duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka yi, sai kai ka saba wa shaiɗan kenan. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane ka, sai ka ainihin hannu, ka saba wa shaiɗan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan bawan Allah ɗan adam ya karanta sura wadda ke da aya ta sujuda, idan ya zo yi wannan sujuda, sai shaiɗan ya sheka da gudu yana cewa ya shiga uku, ya yi asara. Ya ce an umarce shi da ya yi sujuda ya ƙi, don haka wuta ta tabbata gare shi. Yau ga ɗan adam an ce sujuda ya yi, aljanna ta tabbata gare shi. Shi yasa an aka karanta ayoyi na sujuda, sai ainihin ka faɗi, sai ka yi ainihin wannan sujuda ɗin a cikin sallah ne ko kuma ana karatun Alƙur'ani. Sun zo gurare 15 a cikin Alƙur'ani. Akwai waɗanda suke azaim, su ne suka fi girma, akwai kuma waɗanda yake su kuma ainihin girman su bai kai waɗancan ban kaje malaman tajwidi za su bambance maka insha Allah. To yana daga cikin cutarwar da shaidan yake ƙoƙarin yawa ainihin ɗan adam shine al-iza'ul badani wan nafsi. Kullum yana ƙoƙarin ya cutar da kai game da jikinka da kuma ainihin ranka. Shaidan da shi da ainihin zurriyar shi aljanu, kullum manufarsu, musamman fasikai da azzalumai da kafiran cikinsu, shine su ga cewa sun cutar da ɗan adam wajen ainihin ran shi ko kuma wajen gangar jikin shi. Saboda haka kamar yadda aka samu Abu Darda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai ainihin shaidan ya rinka zuwar mishi da bakin wuta haka, yana bugo mishi ita fuskar shi. Annabi yana kaɓewa, yana ainihin la'antar shi, sai da ya haka har sau uku. Da aka idar da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani shaidani ne zo da bakin wuta yana bugo mini, yana son ya kona ni, shine nake la'anta shi, nake roƙon Allah ya tsare ni, shi yasa ko ga ina ta buga hannuna, ina kaiwa ina komowa. Sallallahu alaihi wasallama. Kaga shaidan yayi yunkurin ya cutar da annabin Allah kenan ta hanyar jikin shi. Kamar yadda aka samu wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai ainihin wani shaidani ya zo zai gifta mishi gaba, sai Annabi ya shaƙe shi. Shine da aka yi da sallah, sahabbai suka ce mun ga ana cikin sallah ya Rasulullahi ka dunkule hannunka. Ya ce eh, wani shaidani ne ya so ya zo ya gifta mini sallah dan ya bata mini ita, shine sai na shaƙe shi har sai da harshen shi ya zazzago akan hannuna, yawu ya zuba. Ya ce wallahi ba dan addu'ar dan uwana Sulaimanu ba da ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, Allah ka bani sarauta wadda wani ba zai samu cikakkiyar sarauta irin ta ba. Ya ce wallahi da sai na ɗaure shi da rana in gari ya waye, yaran Madina su kewaya da shi, kowa ya kalle shi, gashi ɗan an kama. Ma'ana a shi dama sunan yara ce tuntuni ko ana yawo da ɗan biri sai ta yawo suna kallo, ana yawo da barawo sai ta yawo suna kallo, to ana yawo da shi ɗan, Annabi ya ce duk yaran Madina su kewaya suna kallon shi. To saboda haka kullum yana ainihin hankoran ya ga cewa ya cutar da cikin ɗan adam, tun da gashi sun yi ƙoƙarin su kona ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai ba su iko ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Sannan yana daga cikin cutarwa wadda ainihin shaidan yake ƙoƙarin yawan mutum a cikin ainihin jikin shi ko kuma minar Rahman. Akwai mafarkin da Allah mai rahama ne zai nuna maka wani abu wanda kake so ko wata bishara ka ji daɗi, wannan ainihin abun farin ciki ne. Wa ru'ya tahzinun min ash-shaytan, akwai kuma mafarkin da mutum zai yi wanda ainihin shaidan ne yake son ya bata mishi rai, ya ci mutuncin shi, ya wulakantar da shi. Sa'annan wa ru'ya hadithu nafsi, Annabi ya ce da kuma mafarkin da zai zama shi kuma mutum zai yi shi ne, amma zai yi ne saboda wani abu da ke damun shi a rai. Yana kwanciya sai ga wannan abu ya faru. Wani abu ya dame ka a cikin zuciyarka, aure ne kake nema ko wani ne kake roƙon ya taimake ka, kana kwanciya Sai ka ga in cikas ne, sai ka ga ka samu wannan cikas ɗin. Idan kuma abin farin ciki ne, sai ka ga ya tabbata a cikin mafarkin. Wannan shine ɗayan kashi na uku na mafarkai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin bayar da labari. Shi yasa a wani wuri Annabi ya ce idan wani daga cikin ku ya mafarki ya ga abu wanda yake faranta mishi rai, ya gode wa Allah kuma ya gaya wa dangin shi, ya gaya wa jama'a. Amma idan ya mafarki wanda ya bashi tsoro, ya ce wannan mafarki ba daga Allah yake ba, daga shedan ne, ya roki Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, sa'annan kada ya baiwa kowa labari, babu abin da zai cutar da shi. Idan kai mafarki ka ga kyakkyawan abu, sai ka gode wa Allah, kuma duk wanda ya kamata ka gaya sai ka gaya wa. Akwai malamai waɗanda Allah ya sanar da su ilimi na Alkur'ani da Sunna, za su iya fassara maka mafarkin duk da kai, sai ka je ka same su sai su gaya maka. Saboda Shehu Usmanu Dan Fodiyo cikin Ihya Sunna yana cewa ba daidai bane kai mafarki kuma ainihin ka ƙyale, ba ka je ka binciki menene fassara shi ba. Yace wannan yana daga cikin kuskure. Don kai sai ka je ka nemi wane ne malami wanda ya dace ya san fassara shi, sai gaya maka, kamar yadda muka fara tattaunawa makonnin da suka bata. To haka idan mugun abu ne kai mafarki, kana farkawa sai Annabi ya ce sai kai ta'awuzi sau uku, ka tofa hagu da kai, sannan ka ainihin canza wurin kwanciyarka. Kana kwance wannan gefe ne, ka koma wannan gefe. Sannan in gari ya waye, karka ba kowa labarin wannan mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ainihin abin da zai cutar da kai. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari shine ya ruwaito shi. Sannan yana daga cikin cutarwar da ainihin aljani ko shaidani yake ƙoƙarin ya yi wa mutum, kullum suna ƙoƙarin su ga sun ƙona wa mutum gida. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana da aka yi gobara a Madina, sai ya ce daga yau duk wanda zai kwanta bacci daga cikin ku ya kashe fitilar shi, saboda aljanu sukan sa ainihin bera ya jawo lagwanin fitila ya zo ya haɗa shi da wani ainihin wuri wanda ya san wuta za ta tashi. Saboda haka sai ka kashe fitilar ka idan za ka kwanta. Kaga yana daga cikin cutarwar da suke son su yi wa mutum, su ainihin ƙona mishi gida. Sai a tashi sai a yi ta binciken ina sababin ƙonewar kasuwa kaza, ina sababin ƙonewar ainihin gida kaza, ɗaki kaza ya aka yi kama da gobara. To wani lokacin yakan faru ta hanyar ainihin shaidanun aljanu waɗanda suke maƙiya ne gare mu. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaitan dai maƙiyanku ne, kuma ku ɗauke shi ya zama maƙiyi gare ku. Sannan yana daga cikin cutarwar da ainihin shaiɗan yakan yi wa ainihin mutum, takhabbutu shaitani lil insani inda al-maut. Idan ka zo mutuwa, shaidani ko aljani zai ta gwagwarmaya ya ga ya make ka dan ka kasa cikawa da kalmar shahada. An samu wannan a inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi addu'a, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi wal hadami wal gharqi wal hariqi wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut wa a'udhu bika min an amuta fi sabilika mudbira wa a'udhu bika min al-maut ladigha. Wannan hadisi al-Imam an-Nasa'i da Hakim suka ruwaito shi kuma sahihi ne. Annabi yakan yi addu'a ya ce, ya Allah Maɗaukakin sarki, ka tsare ni daga faɗowa daga wuri wanda yake tudu ne, in faɗo in ji rauni ko kuma in faɗo in mutu. Allah ka tsare ni daga gini ya faɗo ya danne ni, ko kuma ruwa ya cinye ni, ko gobara ta ƙona ni. Sa'an nan sai kuma Annabi ya ce wa a'udhu bika an yatakhabbatani shaytanu inda al-maut. Allah ina roƙon ka tsare ni shaiɗan kada ya buge ni lokacin mutuwa in cika babu imani. To kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, na faɗi a cikin muhadara ta farko, akwai matar da muka zo muna ainihin yi mata karatu, aljanar da ke tare da ita da ta buge ta ta fara magana. Yana daga cikin abubuwan da ta faɗa, ta ce su sun shige ta ne a lokacin da take jiyar mahaifiyarta, a lokacin da ainihin mahaifiyar za ta mutu sai suka buge ta, suna ganin an zara ran sai suka fita kuma sai suka dawo jikin yar. Fasalawatullahi wa salamu alaihi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi gaskiya ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya rantsuwa tukuna da tauraro wanda ainihin yakan faɗo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ɗan uwan naku, abokin naku, mutumin naku Muhammadu ba ɓatacce ba ne kuma bai kauce daga kan hanya ba. Kuma duk magana da yake baya magana ta son zuciya. Duk abin da ya faɗi wahayi ne Allah yake yi mishi. Wahayin nan kuma da Allah yake mishi yana aiko wani mala'ika ne mai tsananin ƙarfi, yadda yake babu wanda zai tare shi ya canza wannan saƙo na Allah har sai ya iso gare shi. Don haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi Abin da ake so da kai, ya kai dan uwa musulmi, sai ka miƙa kai kai tsaye, kar kai jayayya. Ko dai ka gano wannan hikima tun a nan duniya, ko kuma ba ka gano ba, amma abin da aka wajabta maka shine ka sallama wa Allah akan abin da ya ce. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Duk wasu ayoyi na Allah, Allah yake cewa sai ya tabbatar da su a sararin nan na duniya, kuma sai ya tabbatar da su game da su kansu. Yanzu an samu kalimar shahada a rubuce a jikin makogaro, an samu kalimar shahada an haifi ɗan tinkiya da ita, an samu kalimar shahada a jikin dodon koɗi, an samu gwaiba ainihin ta tsiro da kalimar shahada ainihin a jikinta. Waɗannan duk ba alamomi ne waɗanda suke tabbatar da ainihin ɗayantaka ta Allah da kuma gaskantaka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba? To shine abin da Allah yake cewa sai ya tabbatar da ayoyin shi, kuma sai ya bayyana su yadda yake, sai mutane sun gane cewa gaskiya ne. To annabi yakan yi wannan addu'a. Dan haka kai ma dan uwa musulmi sai kai ƙoƙari ka haddace wannan addu'a. Allah ya tsare mu daga shedan ya make mu a lokacin ainihin mutuwa. Ya gama cutar da jikinka baki ɗaya, yanzu ya ga za ka mutu, to ka mutu da imani. Kuma nan ya gama cutar da kai, ka je kuma ka samu rahama Allah, sai make ka lokacin da ya ga za a zare ranka. Kai ta malele kuwa har sai an zare ran, kuma sai ya tashi sai baka wuri. Kaga yin maka asara, ya haramta maka faɗan kalmar shahada. Allah ya kiyaye. Sai idha'uhul walid hina yuladu. Sannan yana daga cikin cutarwar da shedan ko aljani yakan yi wa mutum shine lokacin da aka zo za a haifi yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Bukhari ya ce duk ɗan da aka zo za a haifa yana faɗowa sai shedan ya shafe shi, sai ya fashe da kuka. Ya ce sai dai Maryam da ainihin Annabi Isa, su kam shedan bai samu dama ya ainihin shafe su ba. Ya kai zunguri zai shafe su sai zunguri mahaifa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Ma'ana abin da Bahaushe yake kira uwa, wannan riga da yaro yakan ainihin, sai ya zungure ta. To ita ya zungura bai samu kaiwa gare su ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna saboda du'a'i da ita matar Imrana ta yi, wato ita uwar Annabi, ita uwar Maryam, da take cewa wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah, ina roƙonka wannan ya da na haifa da ita da shedan wanda yake hallakakke, Allah ka tsare mini su. To shine sai ainihin Allah ya kare yatta, Allah kuma ya kare ainihin jikokinta, ma'ana jikanta shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shedan bai samu damar taɓa su ba lokacin da ainihin aka haife su. To shine ma'ana duk sa'an da ka ji yaro ya faɗo ɗin nan ya ihu, to Annabi ya ba da labarin cewa shedan ne ainihin ya zungure shi, wato ya nemi shi barka da zuwa kenan, zai ci gaba da batar da shi. Allah ya kiyaye. Shi yasa ɗan adam sai ka yi a hankali. Al'amura sun tasa ka a gaba, duniya tana fusgarka, shedan yana fusgarka. Shi yasa mawaƙi yake cewa wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsi alladhi huwa jami'u, wa fi bastihi inda al-mamati alamatun ala fanzuruni kad kharajtu bila shay. A lokacin da ka zo fitowa duniya ɗin nan, ga shedan ya zungure ka, kaga ya shafe ka kenan. Wani daga nan larura takan same shi, shikenan sai ainihin a haife shi babu lafiya, ko kuma jiki ya shanye ko makamantan haka. Wani ma in Allah ya ba da iko ga wannan shaidani sai ya kashe shi, sai a ce yana faɗuwa da ya kuka sai ya mutu. Duk haka takan faru, wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan ka zo duniya ga zuru harkoki na duniya suna ɗaukar ka. Sai mawaƙi ya ce babu ganin yaro sanda aka haife shi hannayen shi a dunkule yake zuwa. Sai ya ce ai wai dalili yana nuna muku cewa ne ya zo tara duniya. Sai ce lokacin da ya zo mutuwa ya ce ba kwa ganin sai bugu da hannayen yana cewa ala fanzuru ne kad kharajtu bila shay. Duk abin da na tara ɗin nan ku kalla jama'a, na mutu ba komai a hannu. Shi yasa wani mawaƙin yake cewa ya kai ɗan adam, a ranar da ka faɗo duniya ana murna kai kana kuka, to kai ƙoƙari ran da zaka koma lahira kai kana murna su suna kuka. Amma ka taho kana kuka su suna murna, ka tashi tafiya suna kuka kana kuka, kai baka zo a sa'a ba kenan, ka zo a koke ka koma a koke. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa cutar annoba da take faruwa, shaidanu da aljanu ne sukan ainihin feso wa ɗan adam haka ya faru. Annabi ya faɗi wannan inda yake cewa fina a ummatahu bil ta'ani wa ta'un Waqzu a'da'ihi waqzu a'da'ikum min al-jinni wa fi kullin shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annoba da take faruwa da mace-mace, wannan wata busa ce da shaidanu ko kuma aljanu sukan yi. Amma annabi ya ce a duk halin da ka mutu a cikin irin wannan annoba, ana fatar kayi shahada, za ka samu rahama a wurin Allah. Al'imamu Ahmad da Tabarani su suka ainihin ruwaito wannan hadisi. To irin waɗannan annoba sukan faru ta hanyar shaidanu kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Ko dai ya zama wani laifi aka yi wa Allah, saboda haka Allah ya nemi bayan Allah ishara akan cewa sai su tuba su koma gare shi, ko kuma Allah ya nufin zai ainihin jarabci mutane ne akan haka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci annabi Ayyuba, shaidani ko aljani ya zo ya shafe shi, sai da ya shekara 18 a zaune, sai dai a matsa da shi, baya iya matsawa. Allah ya ce wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azabin. Allah ya ce ka tuno bawanmu annabi Ayyuba lokacin da ya kirayi ubangijin shi, ya ce ya Allah Maɗaukakin sarki, shaiɗan ya shafa mana azaba kuma yana wahalar shi ne, yana wahal da ni. To annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ahmad sahihi ya ce sai da annabi Ayyuba ya shekara 18 wannan cuta tana tare da shi, sai ainihin ran da Allah ya nufi zai warkar da shi, sannan Allah ya ainihin umarce shi da cewa ya sa kafa shi ya shura, wanda yake wannan kafa ya kai shekara 18 bai iya motsa ta sai dai in an ɗaga shi. Ya sa kafa shi ya shura, yana shurar ƙasa zai ga ruwa ya bulbulo, ya sha wannan ruwa ya wanka. Yana yi da ike in Allah ya ce ka yi kaza ka yi kawai. Yana yi din sai ga kafar ta shura din kuma ruwan ya bulbulo, ya sha ya wanka. Shine sai ainihin Allah ya ba shi lafiya, ‘ya'yan shi da matayen shi waɗanda ya rasa ainihin waɗanda suka fi su suka dawo gare shi. To sa'an akwai wasu nau'in cututtuka waɗanda yake shaidanu ne suke sawa. Daga cikinsu akwai ainihin annazif, jinin istihaza. Jini yakan zo wa ‘ya mace banda jininta na haila, sai ya zo sai ya zarce mata da zuba har ya wuce ainihin kwanakinta. Idan bata san addini ba, wata sai ta zauna sai ta daina yin sallah tsawon wata ɗaya, tsawon wata biyu. Akwai wadda irin wannan larura takan kama ta sai ta shekara da shekaru jini yana zubar mata. Akwai wadda yake kuma zai kasance shedanin yana ainihin aurenta ne kuma gata da miji. Duk sa'an da mijin ya halarto gida sai jini ya ci gaba da zuba cikin farjinta. Mijin yana sa kai ya fita kuma sai jinin ainihin ya ɗauke. Duk sukan iya yin haka. Babu mamaki don haka ta faru saboda wata mata da ta zo ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama jini yana zubar mata mai yawa daga farjinta, yanzu nan sai in daina yin sallah manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce a'a, wannan wani ainihin hauri ne shedan yake haurin wata jijiya ta ci gaba da zubar da jini. Ma'ana in baki san addini ba sai ki zauna ki daina sallah kenan. Shine sai annabi ya ce kada ainihin ki daina sallah saboda wannan. Duk sanda wannan jini yake zubo miki, idan kin iya bambance shi da asalin jininki na haila yana cikin zubo miki, ran da kika ga jininki na haila ya zo mai duhu ne ko kowane iri ne yana zuwar miki, sai ki daina yin sallah gwargwadon waɗannan kwanaki. Wannan jini da ya zo yana ɗaukewa, idan na da wanda yake zuwa yau da kullum ya zo, sai ki ainihin yi wanka sai ki ci gaba da sallar. Idan kuma mace ta kasa ta bambance yadda za ta ainihin gane jinin hailata da na istihazar ta, koyaushe zubar mata yake, kuma ta kasa gane bambanci tsakanin na haila da na wancan larura, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya jingina ta dangane da shin ta riƙe kwanakin da take yin haila kafin wannan larura ta same ta? Kafin larurar wannan ta jinin istihaza ta same ta, tana yin jinin hailata na kwanaki 6 misali. Jinin hailata da na wannan larura ta istihaza kuma ya zama bata riƙe kwanakinta ba kafin wannan larura ta same ta, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya danganta ta ga mafi yawancin yadda mata sukan yi al'ada. Ya ce idan wata ya kama sai ta zauna kwana 6 ko kwana 7, su ne za ta ainihin rinka yin a matsayin hailarta. Bayan waɗannan kwanaki, sauran kwanaki na wata sai ta ci gaba da ainihin yin sallah tana yin azumi, wannan jini ba zai cutar da ita ba. Don an samu cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallama Ummu Habiba sai da ta shekara 7 jini yana zubar mata. Saboda haka wannan larura takan faru, tare da cewa wannan larura takan faru kamar yadda muka faɗi ta hanyar aljani ya saka ta, kuma takan faru ainihin ta hanyar ɗabi'a. Kowace addinin musulunci ya zo da ainihin yadda ake magani akan ta insha Allah. In bayani ya kama yadda yake za mu kai ga bayanai akan ainihin sihiri da waɗannan abubuwa, duk za a zo a bayyana wa jama'a yadda ake maganin waɗannan matsaloli insha Allah. Ba sai ka je wurin boka ba ko ɗan bori ya raba ka da imaninka.
Sannan yana daga cikin muguntar da shaidan yakan yi wa mutum, yakan samu tarayya da shi a wajen ainihin iyalin shi, ko a wajen cin abincinka, ko wajen shan wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda ka zo za ka kwanta da matarka, da a ce za ka ce bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah ka raba mu daga da shaidan, kuma ka raba arzikin da zaka ba mu na ɗa, ka raba shi da ainihin sharrin shaidan. Ma'aiki ya ce in Allah ya kaddara za a samu ɗa a wannan saduwa, shaidan ba zai cutar da shi ba. Akwai bawan Allah da aka zo ana yi mishi karatu, aljani ya bige shi yana magana, ya ce duk sanda wannan mutum ya zo zai sadu da matar shi, matuƙar bai wannan addu'a ba, tare suke saduwa da ainihin wannan miji da matar. Sai ainihin ma'ana sai su musharaka, sai su tarayya wajen shi ya zo yana saduwa da matar, shi ma kuma yana saduwa da ita. Kaga gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ma'ana lokacin da ka zo saduwa da matarka, kuna tarayya da shaidan wajen saduwa da matarka. Za ka yi mamaki in ka haifi ɗaya maka dukan tsiya? Za ka yi mamaki? Babu mamaki, saboda rabi naka ne, rabi na Iblis. Allah ya kiyaye. Saboda haka mazaje sai a ƙoƙari a haddace wannan addu'a ko al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ta. To wannan shine ainihin kaɗan daga cikin bayanai akan cutarwar da shaidani yakan ainihin yi wa ɗan adam. Bayani na ƙarshe da za mu cike a nan shine masu shaitani lil insani. Shin ko gaskiya ne shaiɗan yakan shafi mutum? Ko gaskiya ne shaiɗan yakan shiga jikin mutum? Dama matsalar da ta damu mutane ke. Shaiɗani yakan shiga jikin mutum ya yi magana a bakin shi, yakan shafi mutum ya kwantar da shi rashin lafiya ko kuwa? Wannan matsala ita ce ainihin matsala da za mu yi magana a kai, don yana daga cikin cutarwar da ainihin shaiɗan yakan ainihin yi wa mutum. A dangane da wannan matsala ɗin, tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin shi sahihi sun yi bayani dalla-dalla dangane da wannan matsala, yadda yake kusan ma ya wayi gari kamar ba a neman sharhi. Amma bari mu ji abin da wani babban malami yake faɗi, a Sheikh Abul Hassan Al-Ash'ari, wanda yake shine shugaban masu bin ainihin aƙida Asha'ira. Wannan babban malami yana da kyau mu yi amfani da wannan dama don mu kawo kaɗan daga cikin tarihin shi. Wannan malami an haifi, ya rasu a ainihin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 320 da wani abu, kamar da malaman tarihi suka bayyana. In ka lissafa za ka samu yau shekarar shi ya kai kamar 1100 da rasuwa da wani abu a kai. Wannan malami Abul Hassan Al-Ash'ari a lokacin da ya taso, ya taso a cikin aƙida ta mu'tazilanci. Mu'tazila su ne suke ainihin musun wasu abubuwa waɗanda al'ummar musulunci sun haɗu a kansu. Su ce ƙarya ne, babu wani ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi, Annabi Isa ba zai dawo ƙarshen duniya ba, Yajuju wa Majuju ba za su ainihin fito ƙarshen duniya ba. Su ainihin ƙaryata nassin kai tsaye ko kuma su yi mishi ta'awili. Yana daga cikin abin da suka yi ta'awili, Mu'tazila suka ce ba za a ga Allah ba ko da a ranar alkiyama. Mu'minai suka ce wai mu'minai ba za su ga Allah ba ko da a ranar alkiyama, tare da cewa Alkur'ani ya tabbatar mana da haka, yana cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fusaku a wannan rana suna cikin ainihin farin ciki da annashuwa saboda za su samu ganin Allah mai rahama ubangijinsu. Ga wani babban malami wanda yake ba mu'tazila ne kuma ya tafsirin Alqur'ani, ta iya yiwa ka ce to me ya ce dangane da tafsirin wannan aya da ya zo? Shine al-Imam Mahmud Az-Zamakhshari. Az-Zamakhshari da ya zo tafsirin wannan aya, da yake ba mu'tazili ne, sai ta awilinta, don ayar ƙarar ta nuna cewa za a ga Allah. Ila rabbiha nazira, za su kalli ubangijinsu a yaushe? A ranar alkiyama. Da Zamakhshari ya zo sai ya ce wannan ila mufradi ne na ala'i, ila rabbiha nazira, ai suna masu sauraron ni'imomin ubangijinsu. Ba fassarar ta wai kenan a ce za su ga ubangijinsu ba, sai ta'awili, saboda ya san lugar Arabiya, ya san abubuwa ga sunan, to shine sai ya ainihin ta'awilin wannan. Wai wannan ila din ba harafi ne wanda yake na jarraba, amma mufradi ne na ala'i. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, ai ila rabbiha nazira, Ai wasu fuskoki a ranar alkiyama suna cikin ni'ima saboda suna sauraron ni'imomin ubangijinsu su zo musu. Haka yi ta'awilin wannan aya. Wannan kuskure. Shi yasa malam mai Bad'ul Amali ya musu raddi, ya ce yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin min misali fayansawna an-na'ima idza ra'awhu faya khusrana ahlal i'tizali. Yace mu'minai insha Allahu ta'ala za su ga Allah a ranar alkiyama, amma ba tare da an siffanta maka cewa ga iri kaza ga kama kaza a nan duniya ba. Yace amma yana cikin aƙidar mu mu Ahlus sunna cewa za a ga Allah a ranar alkiyama. Yace idan mu'minai suka ga Allah a ranar alkiyama, duk wata ni'ima da suke ciki sai su manta da ita. Yace ya ku mu'tazilawa da kuka ce ba za a ga Allah ba, kun yi asara, ku ne ba za ku ga Allah ba, amma mu insha Allah sai mun gan shi. Sannan hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da sauran littattafai. Sahabbai wata rana suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare, farin wata ya fito ranar 14 ga wata. Sai suka ce ya manzan Allah, hal nara rabbana yawmal qiyama, zai yiwu mu ga Ubangijinmu a ranar alkiyama? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce shin kuna turereniya wajen ganin wannan wata ɗin, ma'ana wata ranar da ya kai 14 ko 15 ga wata, kuna turereniya wajen ganin shi? Duk inda kake ai kana zaune ko kana tsaye zaka gan shi ko? Ba sai ka tunkuɗa wannan ka ce ka kare mini ba. Suka ce haka abin yake, muna ganin farin wata kai tsaye ba tare da sai mun yi turereniya ba. Ya ce to haka al'amarin yake, haka za ku ga Allah. A nan abin da muke jawo hankalin mutane shine wannan tashbihul ru'ya bil ru'ya ne, la tashbihul mar'i bil mar'i a cikin ka'ida ta balaga. Ana kamanta maka ganin ne yadda kake daga kai ka kalli farin wata, haka haka za ka daga kai ka kalli ainihin Allah a ranar alkiyama. Ba wai ana siffanta cewa Allah ne farin watan ba, kamar yadda 'yan Shi'a na ji wani ainihin abin da yake cewa kenan, ya ce wai Bukhari ya ruwaito hadisi an ce wai Allah farin wata ne. Idan kana son ka san menene ma'anar Sahihul Bukhari, sai ka tafi wurin malaman Ahlus sunna, su ne za su baka ma'anar shi, amma ba ka ɗauke shi ba. Hausa wannan baka iya ta yadda ya kamata ba, balle Larabci ka ce za ka fassara Sahihul Bukhari a haka. Wannan tashbihur ru'ya bil ru'ya la tashbihul mar'i bil mar'i. Ana kamanta ganin ne, ba ana kamanta Allah da cewa Allah farin wata ba ne ko kamar farin wata. Domin wa bil misali tattadhibul ashiya, duk abin da ake buga maka misali ka fi gane shi da wuri. Ina fatan mun gane wannan. To Abul Hasan al-Ash'ari ya taso a cikin wannan aqida ta Mu'tazila. Tun yana ƙarami malamin shi Abu Ali al-Jubba'i yake karantar da shi, har sai da ya kai shekaru 40, shi ma yanzu ya fara kafuwa kenan, ya zama babban malami, hankali ya haɗu gare shi. Sai ya yi wa malamin wasu tambayoyi guda uku a cikin wannan aƙida, sai malamin ya kasa amsa waɗannan tambayoyi. Da ya kasa amsa waɗannan tambayoyi, daga lokacin sai Abul Hasan al-Ash'ari ya fara shakka akan wannan abu da yake ciki. Ya kwanta bacci sai mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, sai ce ya manzon Allah, al'amura sun rikice mini. Sai manzon Allah ya ce da shi alaika bi sunnati, kai dai ka bi sunnata. Sai bai ga manzon Allah ba kuma, sai ya farka a firgice, ya ce sai ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya roki Allah, Allah ka shiryar da ni abin da yake daidai. Yana nan a irin wannan halin sai Allah ya cire shi daga wannan aƙida ta mu'tazilanci. Da Allah ya cire shi daga aƙida ta mu'tazilanci, sai ya dawo sai kuma ya karatu wurin su Muhammad ibn Kullab. Da ya zo ya karatu a wurin su, a da mu'tazila ba su yarda da kowace sifa cikin sifofin Allah ba, ba su yarda a ce Allah na ji ba, Allah na gani, Allah na da hannu, Allah na da kafa. Duk waɗannan sifofin gaba ɗaya mu'tazila sun yi inkarin su, ba su yarda da su ba. To yanzu da Abul Hasan al-Ash'ari ya dawo ya karatu a wurin wannan malami Ibn Kullab, sai ya samu aqida dangane da yadda da as-sifatu sab'a, as-sam'u wal basru wal qudra wal irada wa ghayriha. Ya yadda da cewa Allah na ji, Allah na gani, Allah na da iko, da waɗannan siffofi guda bakwai. Yana nan zaune a wannan hali ya zama Ahlus sunna, Ga Mu'tazila ya nemi su raddi, suna jin zafi. Amma a wurin Ahlus sunna sosai, waɗanda ake kira Ahlus sunna har yanzu, Abul Hasan al-Ash'ari da sauran shi, saboda akwai wasu sifat kuma alkhabariya kwakwalwar shi ta kasa ɗaukar su, kama a ce Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah na da ido da makamantan waɗannan al'amura. Ahlus sunna yana cikin aƙida su duk sun yarda Allah na da waɗannan abubuwa, ba tare da sun ce kafar Allah iri kaza ba, ba tare da sun ƙaryata ba, ba tare da sun ce idan Allah iri kaza ba. Sai su ce tunda Allah ya ce yana da ido, mun yarda yana da ido. Ina aka samu wannan a cikin Alƙur'ani? Allah ya ce tajri bi a'yunina. Jirgin ruwan Annabi Nuhu yana gudu bi a'yunina, akan idonmu. Ashe Allah na da ido. Yaya idon yake? Sai Ahlus sunna sai Allah bai siffanta mana ba, mu san yadda yake ba. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaito akan al'arshi. Sai Ahlus sunna su ce mun yadda Allah ya daidaito akan al'arshi. Yaya yayi daidaituwar ba mu sani ba, amma mun yadda. Shi yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana karantarwa wata rana yana fassara wannan aya, sai wani ya zo ya ce mishi, akarmakallahu, ka ce Allah ya daidaito akan al'arshi, yaya ya daidaito akan al'arshi, ta kaka aka yi? Sai Imam Malik ya ce yadda dai da cewa Allah ya daidaito akan al'arshi wannan wajibi ne, amma tambaya game da cewa yaya Allah ya daidaito akan al'arshi, ya ce wannan bidi'a ne, ya ce ku fitar da wannan dan bidi'a kai lalata min tunanin almajirai. Mun fahimci wannan da kyau ko? To dan haka yana daga ainihin cikin abin da Abul Hasan al-Ash'ari kwakwalwar shi ta kasa fahimta, ta kasa ɗauka a lokacin nan, shine dangane da bayani akan sifatul khabariyya, irin waɗannan sifofi waɗanda kamar za ka ga ana kamanta Allah da wasu abubuwa ne, amma ba ana kamanta Allah da wasu abubuwa ba ne. To a lokacin nan sai Abul Hasan al-Ash'ari ya zama Ahlus sunna in an danganta shi ga Mu'tazila, amma in an taho wurin Ahlus sunna irin su Imamu Ahmad ibn Hanbali, har yanzu da sauran al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Yana nan zaune akan wannan abu sai da ya shekara 20. Ya waye gari kenan yanzu yana kamar shekara 60 a duniya. Ya yarda da waɗannan sifofi guda bakwai. Sai Allah ya haɗa shi da almajiran al'imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a. Imamu Ahmad kuma, kun san kowane imami cikin limamai ɗin nan akwai abin da ya ƙware game da shi. Ya ƙware wajen kare ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi, musamman matsala da ta taso dangane da khalqul Qur'an. Shin Qur'ani magana Allah ne? Wannan matsalar shekaru 1000 da suka wuce a musulunci ba ko ina zaka iya buɗe baki ka ce Qur'ani magana Allah ba ne. Akwai inda in ka buɗe baki ka ce Qur'ani magana Allah ne, za a kashe ka. Sai dai ka ce Qur'ani halitta ce cikin halittun Allah. Imam Ahmad, Allah ya ƙara mishi yarda, ya tafi akan cewa Qur'ani maganar Allah ne. Maganar Allah kuma ba a raba ta da ainihin sifa daga cikin sifofin Allah. Don haka Alƙur'ani ba halitta ba ne. Don idan ka ce Ƙur'ani halitta ne, to wata ran za a waye gari ka ce Allah shi ma halitta ne, ba mahalicci ba ne. Don wannan muryar tawa halitta ce, tunda ni ma halitta ne. To maganar Allah ba halitta ba ce, tunda shi ma Allah ba halitta ba ne, shi ma halicci ne. To Imamu Ahmad ya tsaya ya kare wannan matsala wadda ta sabbaba mishi ya sha wahala fiye da yadda kake tsammani. An buge shi, an saka shi a kurkuku, haka shi ma al'imamu Shafi'i. Har lokaci ya kai da aka haɗa su aka kulle su a kurkuku, aka yi musu iyakar azaba. Ran nan sai aka fito da su, aka ce ko kuna da jawabi? Imamu Shafi'i da ya ji duka ya yi duka, sai ya ce akwai magana. Me magana ka? Za ka yarda cewa Alƙur'ani ba magana Allah ba ne, halitta ne cikin halittun Allah? Sai Imamu Shafi'i sai ya ta'awili, ya ce da Attaura da Injila da Zabura da Suhufu Ibrahim wa Musa da Alƙur'ani, sai ce hadhihi al-khamsa kulluha makhluqa, sai ce waɗannan guda biyar dukkan su halitta ne. Za ka ce tafi, Allah ya soka. Su abin da suke tunani waɗannan littattafan, shi kuma waɗannan yatsun yake nufi. Imam Shafi'i ya waske, ya samu kanshi ya tafi gida, ya je zauna lafiya. Ai wata nan sai ka yi ta'awili za ka zauna lafiya da yara. Imamu Ahmad aka ce kana da jawabi? Ya kalli dama da hagu, nan dinni ake saurare in yi ta'awili har duniya ta tashi aje ana ba da labari. Ya ce a'a, muna nan. Aka ce baka da kuma kenan.
Aka je aka dake shi, aka koma da shi kurkuku. Haka ya zauna har sai da Allah ya ɗauki ran wannan sarki. Sai Allah ya kaddari ɗan wannan sarki yana da kyakkyawar aƙida dangane da Alƙur'ani, sai ya je sa aka fito da Al'imamu Ahmad. Imamu Ahmad yana zaune a gida, sai aka aiko mishi da dinari dubunnai kuɗi. Aka ce gashi yallaɓai ya aiko maka, ya ce da Allah a ɗan gyagije a sha miya. Sai ya ce hazihi ashaddu min tilka. Ya ce wannan bala'in ya fi wancan da muka fito. Gwamnati ta baka kuɗi ka karɓa kana malami. Ce wannan bala'in ya fi wancan. Ai za a toshe bakinka ne ko bakinka zai maiko ne kuma ya surutu. Imamu Ahmad kenan. Imamu Ahmad ibn Hanbali to ya shahara, sai ake mishi kirari da cewa Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, limamin Ahli Sunna da sauran jama'an musulmi. Kamar yadda Imamu Malik ake mishi kirari da cewa Imamu Malik Imamu Darul Hijra, har ana wa Imamu Malik take da cewa la yufta wa malikun fil Madina. Mas'ala ce ta faru, duk wani malami da ke Madina sai da ta girgiza shi, ya rasa hujja akan shi, ya rasa a littafi. Imam Malik ya warware mas'alar da ka. Wace mas'ala ce? Imamu Malik yana zaune a gidan shi, aka zo aka ce ga wata mata can ta ne wa gawa wanka, amma hannun mawankiyar ya makale a farjin gawar. An yi an yi a cire kuma an rasa yadda za a yi. Imam Malik ya ce a je a rikito su a kawo su kenan, sai a cicciɓo su a baro ko a kura ko. Aka je aka cicciɓo su aka kawo su gaban Imam Malik. Imam Malik ya ce ke mawankiya, zan yi miki tambaya tsakaninki da Allah. Lokacin da kike wankan gawan nan baki faɗi wata kalma ba? Ta ce tsakani da Allah ina cikin yi mata wannan wanka da na zo sai na bugi farjin, na ce da wahala wannan farji bai zina ba, sai hannuna ya makale. Imam Malik ya ce kin ji laifin da Allah, kin ji laifin da kika kenan, Allah ya kama ki. Ba ta da baki balle ta kare kanta, balle ta nemi haƙƙinta, don haka Allah ya ainihin manne hannunki a jikin farjinta. To Imam Malik ya gano sirrin matsala ko? To yaya za a yi kuma hannun ya rabu da wannan gawa? Gawa da maka kenan. Sai Imam Malik ya ce abin da za a yi shine a yi mata bulala 80 ta kazafi. Aka kwantar da ita, ana mata bulala ta 80, tana cika hannu yana rabuwa da farjin wannan mata. Daga wannan rana ake Imam Malik take da cewa la yufta wa malikun fil Madina. Daga yau babu mai sauran ba da fatawa matukan Maliku na Madina. Kaɗan kenan cikin darajojin Imam Malik. Sai ka je ka ɗauki littafin da Ibnu Abdulbarri Annumar ya rubuta dangane da tarihin al'imamu Malik, ya sa mishi ainihin al'intiqa fi fada'il thalathati fuqaha. Yana tarihin Imamu Malik da Imamu Shafi'i da al'imamu Abu Hanifa. In ka je ka samu zaka ga cikakken tarihin Imamu Malik, inda yake da wahala ka samu tarihin Imam Malik inda zaka gamsu kamar wannan littafi. To Imamu Ahmad ya shahara shi kuma da wannan kirari, ana mishi cewa Imamu Ahli Sunna saboda waccan wahala da ya sha dangane da kare sunna. To sai mu dawo cikin magana mu dangane da Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari yana zaune a wannan hali, a ya yarda da waɗannan sifatu saba'a, sai ya haɗu da almajiran Imamu Ahmad, sai suka karantar da shi kitabu sunna na Imamu Ahmad. Da suka karantar da shi wannan littafi, yanzu sai ya zama ya samu cikakkiyar sunna a hannun shi. To shine sai ya shiga ɗaka ya kwana 40, in ba sallah ba babu abin da ke fito da shi. Da ya fito sai ya zo ya hau kan mimbari ranar Juma'a, ya ce wanda ya sanni ya ƙara sani na, wanda bai sanni ba ya sanni, ni ne Abul Hasan al-Ash'ari. Wanda da na yi mu'tazilanci, na zo na bari, yanzu na zo na kama wata hanya yau shekara ta 20. Ya ce wannan hanya da na kama na fita na tuɓe ta kamar yadda na tuɓe alkyabbar nan, sai tuɓe alkyabbar da ke jikin shi sai ya ajiye ta. Ya ce yanzu duk wanda ke son ya ga aƙida ta da ni da sauran Ahlus sunna wal jama'a, sai gabatar da ainihin littattafai guda uku, da maqalatul islamiyyin wa ikhtilafil musallin, da kuma al-lum'us saghir da al-lum'ul kabir, da wannan littafi al-ibana an usul diyana. Shi kadai na taho da shi saboda shi ne zan yi hujja da shi. A nan zan jawo hankalin mutanenmu akan su dage su nemi wannan littafi da sauran littattafan al-imamu Abul Hasan al-Ash'ari. A nan ne za ku ga tantagari aƙida ash'ariyawa.
Don wannan aƙidar da aka zo aka ban mu da ita ana cewa ash'ariyawa, wallahi Imamu Ahmad ya Imamu Abul Hasan ya batta. Gashi a cikin wannan littafi ya bayani akai. Sannan ka je ka karanta littafin Addibajul Muzahhab fi ma'rifati a'yanil mazhab na Ibn Farhun al-Ya'muri al-Maliki. Ba malike ne, ya kawo tarihin malaman malikiya. A ciki ya ce Abul Hasan al-Ash'ari ya bar wannan aƙida. Mai risala shi ma yana daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya bar wannan aƙida ta ash'ariyawa, shine wannan tauhidi da ake karantawa na ilmul kalam. Yawa wannan magana za ta yi nauyi ga mutane, amma abin da kullum nake cewa, in kun ji magana ta muku nauyi, littattafan nan da aka faɗi, ka je kai nazarin su, ka je kai nazarin su. Shi yasa wannan aƙida ta asha'ira da ake karantawa da wannan ilimi na kalam da ake karantawa kuskure ne, kamar yadda malaman da suka ainihin kago shi suka faɗi. Abdulmalik ibn al-Juwaini da al-Imam al-Ghazali da Shahrastani da sauran malamai waɗanda suka yi ainihin ƙago waɗannan ilmomi sun dawo sun yi nadama akan waɗannan ilmomi. Al-Imam Ghazali a lokacin, Allah ya gafarta Imam Ghazali. Imam Ghazali yana da tsoron Allah fiye da yadda kake tsammani. Duk rayuwar shi da ya ƙare, ya ƙare ta a cikin wannan ainihin rayuwa ta wannan ilimi na kalam da falsafa da mantiq da sauransu. Yana saura kwanaki 10 zai rasu, sai Allah ya fahimtar da shi wannan abu da yake ba daidai ba. Sai marmaza sai rubuta littafi Ilja'ul Awam an Ilmil Kalam, jawo linzamin jahilai game da ilmin kalam. Ya ce ku daina. Ya ce duk sun gwada irin wannan hanyoyi ta ilmin kalam, ya ce sun ga cewa babu wata hanya wadda take daidai sai hanya Alƙur'ani da hadisi. Sa'an nan ya zo ya ainihin yi littafi wanda ya bayyana ainihin cewa duk irin aƙidojin da ya rubuta cikin littafin shi Ihya Ulumuddini ya barranta daga ainihin irin waɗannan aƙidoji. Ƙarshe al-Imam al-Ghazali ya mutu, Sahih al-Bukhari yana rungume a ƙirjin shi haka. Ya ce shi yanzu hadisin manzon Allah kaɗai yake karantawa, sai Alqur'ani, a nan yake ciro addinin shi. Saboda haka aka je aka same shi, gawar shi yana rungume da Sahih al-Bukhari haka a ƙirjin shi. Allah ya gafarta al-Imam al-Ghazali. Abdulmalik ibn al-Juwaini wanda ya littafin Al-Waraqat yana daga cikin malaman da suka yi rubutu akan wannan ilimi na kalam da falsafa da sauransu. Har yana da littafi Alkafiyatu fil Jadal, duk akan irin waɗannan ainihin ilmomi. Amma ƙarshen rayuwar shi sai da ya zo yana nadama, ya tuba ya koma ga Allah. Haka su Shahrastani da makamantansu. To don haka abin da yake wajibi a kanmu, musamman mu musulmi wannan ƙasa, da muka tashi mutane suna danganta kansu ga Abul Hasan al-Ash'ari, sai mu je mu binciki wacce aƙida ce Abul Hasan al-Ash'ari ya mutu a kanta. Ita ce wannan aƙida. Ga littafin shi na zo da shi, Al-Ibana an Usulid Diyana. To daga ciki ne zan ɗauko mana abin da Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi. Ita ce matsalar wanda yake duk ita ta jawo shimfiɗa akan wannan bayani. Shin ko gaskiya ne shaidani yakan shafi mutum? Ko gaskiya ne shaidani yakan make mutum? Ga abin da Abul Hasan ya faɗi a cikin wannan littafi, shafi na 63, faƙara ta 46. Ya ce wa anna shaitana yuwaswisu lil insani. Ya ce yana cikin aƙidar mu Ahlus sunna cewa shaitan yakan sa wa mutum waswasi, wa yushakkikuhu, kuma yakan sa mishi shakka, wa yatakhabbathu, kuma shaitan yakan shiga jikin mutum ya make shi. Mahallin shahid kenan. Abul Hasan al-Ash'ari da alƙalamin shi yake rubuta wannan. Ya ce wa yatakhabbathu, kuma shaitan yakan shiga jikin mutum ya make shi. Khilafan li qawli al-mu'tazila wal jahmiyya, sabanin maganar da mu'tazila da jahmiyya suka yi. Su ma jahmiyya wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin yan bid'a waɗanda suke musu wasu sifofi daga cikin sifofin Allah. To ashe kaga kai musulmi Ahlus sunna da ka zo kake musu dangane da cewa ya za a yi a ce wai aljani zai shiga jikin mutum, ga Abul Hasan al-Ash'ari wanda mai yiwa kana danganta kanka gare shi, gashi yana tabbatar maka da haka, kuma ya ce maka wannan aƙidar da kake neman ka shige ta fa aƙida ce ta mu'tazila da ainihin jahamiyya. Kowa ya zauna inda yake, kowa ba a ce kowa ya miƙe ba, ba a ce kowa ya miƙe ba. Malam, samu wuri ka zauna, zauna. Kowa ya kamata kowa ya zauna, in ba haka ba kai ma abu ya faru gare ka abin zai mana yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dan Allah malam ku fita da ni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dan Allah ku fita da ni.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Dan Allah ku fita da ni. Ku fita da ni dan Allah. Dan Allah ku fita da ni ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dan Allah ku fita da ni.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا.
Dan Allah ku fita da ni.
إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب، إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Waye ke tare da ita? Waye? Waye?
Ni ne matsan ƙarfe.
Kai namiji ne ko mace?
A'a, ni mace ne.
Kai mace ne?
Eh.
Shekara ka nawa yau a duniya?
Ni?
Eh.
A'a, ni dai tun nan aka fitar da ni, yanzu ban shiga jikinta ba.
Yanzu baka shiga jikinta ba? Me taimaka yanzu ka make ta?
Eh. A'a, mai gidana ne ya zo nan gurin ya tsaya wai an fitar da 'ya'yan shi daga jikinta.
Shine yake son ya koma da ke?
Eh, eh, kuma da kayan 'ya'yana a jiki.
Eh? Da kayan 'ya'yanki?
Eh.
Eh?
Da kayan 'ya'yana tun tana ciki dama na shige ta.
Tun tana ciki kika shige ta?
Eh, eh, ranar an ce mu fita mun fita, yanzu dai ba a jikinta.
Eh? Me da me kike mata?
Ni tun tana mahaifiyarta tun tana ciki, ranar na faɗi bayanin ai.
Eh, to ai ba ni kika gaya ba, me kika mata? Ki gaya mini yanzu abubuwan da kika mata.
Yanzu tun lokacin mahaifiyarta ta ɗauki cikinta, suna tare da babanta.
Eh. Eh.
To shi kenan mijina sai ya dinga zuwa gurin babanta, yana sa babanta yana zafin rai, yana ɓata wa mahaifiyarta rai.
Ya sa babanta yana zafin rai na ɓata mahaifiyarta rai.
Eh, eh, kuma shi ma baban nata ba laifin shi ba ne, ƴan uwan shi ne.
Yan uwan shi ne?
Eh, lokacin kakanta na gurin uba yana da rai, yana Bauchi yana yin sarauta.
Eh.
Kakan jariri.
Ya sunan kakan nata?
Eh, sunan shi Abdullahi.
Abdullahi.
Eh, shi yana yin sarauta kuma ya fi nuna ya fi son baban jaririya.
Eh.
Sai ƴan uwan shi suka sa shi ya bar garin ya tafi wani gari wai don kai ya gaje shi sarautan. Wai don ka baban jaririya ya gaji sarauta. Suka sa shi ya bar garin, shi ne a can suka je suka haɗu da maman wannan jaririya suka yi aure. To ni kuma ina tare da ita, ina tare da mahaifiyanta, shi kuma mijina yana tare da babanta. Shi kenan sai nan sai mijina ya koma kan mahaifiyarta ya ce wai ta je ta zubar da cikin wannan jaririyan. Ya ce ta je ta zubar da cikinta. Ni kuma ba na nan lokacin, na yi tafiya.
Ina kika je?
Ina Saudiya.
Kina Saudiya, kin je aikin Makka ne?
Eh, eh, ni musulma ne, sunana Fatimatu Zahra.
Ke musulma ce? Sunan ki Fatimatu Zahra. Eh? Mijinki fa?
Sunan shi Mustapha, amma fasiki ne.
Sunan shi Mustapha. Fasiki ne. Wane irin fasikanci yake?
Yana haɗa mata da miji faɗa.
Yana haɗa mata da miji faɗa.
Eh, a'a ba kowa sai kayan yara na a jikinta.
Yanzu ku nawa ne a jikinta? Waɗanne irin kaya?
Kayana, kayana, kayan su ne na wasa.
Eh? Waɗanne iri ne kayan? Kayansu na wasa. Za ki cire? Za ki fita ki rabu da ita?
Eh, ani ba zan dawo ba, ni ba na cutar ta yanzu na zo.
Idan kika dawo ba? Ran nan muna karatu bakin make ta ba? Ran wace ce? Da wa kike magana? Da wa kike magana?
Ni ne.
Eh? Waye kai? Waye?
Ganan a gefe, ganan a gefe.
Eh? Wane ne kai?
Ni ne Mustapha.
Kai ne Mustapha? Kai ne mijin waccan Fatima?
Eh, eh, ga ta ne muna tsaye a gefe nan.
Ina ita Fatiman ta yi? Eh?
Muna nan gefe guda.
Menene wannan yarinyar taimaka?
Ni ba na gurin ta, na gurin mahaifinta ne da mahaifiyarta.
Kana wurin mahaifinta da mahaifiyarta. Ku nawa kuke tare da mahaifan nata?
Babanta yana da guda biyar, amma ba sa cutar da shi, ya fi ƙarfin su. Mahaifiyarta kuma suna binta, su ma ba za su iya shiga cikin ta ba.
Guda nawa suke binta?
Ita guda uku ne.
Suke binta?
Eh, dama can ta taɓa yin irin wannan ciwon aljanu.
To bari in gaya maka wata magana. Ka gaya waɗancan guda biyar ɗin da ke tare da mahaifinta da waɗancan guda uku ɗin da ke tare da uwarta. Ka ce su tafi su bata wuri. Ka ji abin da nake gaya maka? Eh? Za ka fita ka bata wuri? Eh? Za ka fita?
Ni ban shiga ba.
Eh?
Ban shiga ba.
Baka shiga ba? To dan me yanzu nan kake wahalshe ta?
Ni me yasa to za a ce ai ana su kwashe kayan su?
Eh, dole za ku rabu da ita. Ko duka kake so? Eh?
Ni na ce ba a jikin ta nake ba wallahi.
Eh?
Ba a jikin ta nake Eh.
Ba a jikinta kake ba? To me taimaka?
Ni kayan 'ya'yana ka akwace za su dawo.
A'a. 'Ya'yan naku guda nawa ne?
Guda biyar ne.
Guda biyar ne, suna ina yanzu?
Suna can gabas.
Suna gabas. Gabas wani gari?
Ba ƙarasa Saudiya ba, wajen Saudiya.
A can suke? Eh?
Ba su shiga cikin garin ba, suna daga waje-waje.
Suna nan tare, suna zuwa wurinta ne? Eh? Suna zuwa wurinta? To yanzu abin da nake so, da kai da matarka da 'ya'yanka duk ku kwashe kayan ku ku rabu da ita. Za ku rabu da ita ko kuwa? Eh?
Ko kayan 'ya'yana.
Eh?
Kayan yarana.
Ba za ka rabu da ita ba kake ne?
Kayan yarana.
Kayan yaran naku ku kwashe na ce.
To, ni dai ba zan iya shiga jikinta ba.
Eh? Ba za ka iya shiga ba saboda me?
Ta yi zikiri.
Eh?
Ta yi azkar yau.
Ta yi azkar yau. Shi yasa kun gani ko? Ba za ka iya shiga jikinta ba saboda ta yi azkar? Eh?
Eh.
To kayan yanzu ka kira matarka ita ta kwashe mana.
To dan Allah kar ka doke ta.
Eh?
Kar ka doke.
Ba zan doke ta ba. Ka tafi ka bata wuri, kar ka sake dawowa. Kira mu ita, kira mu ita Fatima. Ina Fatima? Alaikum. Za ki kwashe kayan 'ya'yan naki? Ba za ki iya shiga ba? To da waye ya saka kayan? Shiga ki kwaso, an yi miki izini. Yaya, kin kwashe? Eh? Eh? Waye kai? Sadiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ke cewa?
Ni Fatimatu Zahra.
Kin kwashe kayan naki? Kin kwashe? Eh, kin kwashe?
Eh, fita zan yi.
To wani alƙawari ke tsakaninmu da ku idan kuka dawo, tsakaninki da Allah?
Dama ƴaƴana ne suka janyo ni nan gurin na zo.
To ƴaƴan naki ya za a yi da su?
Ni ma ina sauraron karatun ka ne.
Eh?
Sauraron karatun ka nake da gasu nan a nan gurin.
Ƴaƴan naki suna nan?
Eh, da jama'an mu za su.
Duk jama'a ku suna nan? Me suka zo yi a nan ɗin?
Zo saurare.
Sun zo saurare? Yanzu ina ƴaƴan naki suke?
Ya taho da su, ga su nan.
Eh, yi mana magana da ɗaya daga cikinsu. Yi mana magana da ɗaya daga cikinsu. Kira ɗaya daga cikinsu.
Ka doke ni, malam.
A ba zan doke ki ba.
Kira ɗaya daga cikinsu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام. Wane ne?
Ni ne Abdulrahman.
Kai ne Abdulrahman? Eh? Shekara ka nawa a duniya?
Shekara na 13.
Shekara ka 13. Kai musulmi ne ko? Me ya kawo ka jikin wannan yarinyar?
Kayan mu ne a jikinta, mama ta kira mu yanzu.
Maman ku ta kira ku? Da ba kuna zuwa kuna wasa a jikinta ba? Eh?
Muna zuwa.
Ina kayan wasan naku suke?
Ga shi nan maman mu ta kwashe.
Ta kwashe? Yanzu za ku sake dawowa?
Ba zan shiga ba.
Idan ka zo fa?
Kwana na da barkono a jiki.
Idan ka zo ka same ta kawai ka shige ta, ta zo ta gaya mini. Dan rage volume.
Hallaka ni.
Eh?
Hallaka ni.
Mene?
Hallaka ni.
Mene?
Hallaka ni.
In hallaka ka?
Allah ya taimake.
To in Allah ya so idan ka sake dawowa zan nemi Allah ya taimake ni akan kan hallaka ka. Yanzu wa yake kusa cikin 'yan uwanka?
A jikin ƙofa.
Eh?
Babanmu ya buga mata kai a jikin ƙofa.
Babanku ya buga mata kai a jikin ƙofa? Kai wace irin cutar kake mata?
Ni ba na cutar ta.
Ka gaya mini gaskiya.
Tana jin nauyi a jiki.
Tana jin nauyi a jikinta?
Eh, to ina so kenan.
Eh?
Ina so kenan.
In ka zo? Eh? Na Malam Umar.
Ali, abin nan, dubi.
Kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna.
Cire wiping ɗin, cire wiping ɗin. Kauce nan. Cire abin, duba. Ka ɗauka? Kauce nan, kauce nan, Umar. Kana gani?
Eh, za ku fita ku bata wuri? Eh, za ku fita? Ku fita, fita ku bata wuri, fita ku bata wuri.
Kalla mu.
Fita ku bata wuri. Matso shi nan, matso shi nan, matso shi nan.
Na gaba, na gaba.
Ku zo da shi nan, ku zo da shi nan. Eh? Ku fita ku bata wuri, fita. Ku aje shi, ku aje shi. A'a, ku tsaya nan.
Kai, ina.
Malam, Malam Umar. Malam Umar. A sun za su iya zama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ja.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له. Wane ne ke tare da shi wai? Eh? Wa yake tare da shi? Eh? Ko duka kake so? Eh? Duka kake so? Eh? Ya samu sauƙi, kai ne wa? Eh? Kai ne wa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، والزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذ. Wancan mai kore
Kore su ne.
Wane ne ke tare da wane ne? Wane ne? Jama'a, idan ana karatun Qur'ani, musamman ana ruqa, kana surutu, ya nuna ka gafala daga addinin ka, ko baka tare da aljani zai iya samun dama ya shige ka lokacin. Waye ke tare da ita? Waye? Eh, wane ne kai?
Ni ban shiga cikin ta ba, an ce mai ita nan mun fita.
Eh?
Mun fita daren nan.
To yanzu waye a cikin ta? Su waye? Eh? Eh? Ɗan ɗanka? Kai waye? Kai Mutayyab ne? Eh? Za ka tafi gaba ta wuri ko sai na haɗa da duka?
Ka ɗauke ni, ban shiga ba.
Eh, kana son haɗa da duka? To yanzu waye a cikinta? Ɗan ɗanka? Yana ina?
Yana cikin ta.
Yana cikinta? Ya sunan shi? Eh?
Sunan shi Ishaku.
Kira shi. Kira shi.
Yana gurin cibiyar ta dama
Yana wurin cibiyar ta dama, cibiyar ta tana can. Eh? Ka kira shi. Kira shi. Yaya, waye? Waye?
Ni ne.
Kaiwa?
Ni Ishaq.
Kai Ishaq.
Eh.
Shekara ka nawa duniya?
Shekara na 23.
Kai musulmi ne?
Eh.
Ka shige cikin ta kuma?
Eh, ni na dunkule na zauna a cibiyarta.
Kana musulmi kuma kake zalunci? Kai ka dunkule ka zauna a cibiyarta?
Eh.
Saboda me?
Eh.
Saboda me?
Ba komai.
Saboda zalunci?
A'a.
Saboda zalunci?
A'a, ni zan fita.
Me je maka? Me je maka wai? Eh?
Na fita.
Move away, move away, move away.
Malam, kuma ga nan a gefe, ka tsaya ka ji bayanin da zan maka.
To yi bayani, yi bayani, yi bayani.
Kana ji ko?
Eh.
Babana.
Eh.
Shi ya ce in zo in shiga nan.
Eh.
Ya Mutayyibu.
Waye babanka? Shi ya ce ka zo ka shiga?
Ya fita.
Ya fita? Ina su Mustapha da Fatima?
Sun wuce.
Sun wuce. Yanzu waye ke tare da ita?
Yanzu ba kowa a jikin ta, dama ni na shiga kuma ka doke ni na fita.
Za ka sake dawowa?
Ba zan sake ba tun da dai kana dukan mu.
Idan ka dawo fa? Idan ka dawo fa?
A'a, ka dawo wannan dukan malam, kwanaki ka doki Firdausi.
Eh.
Kuma tana ta kwanan nan ta yi ta warke.
To shi yasa kai ka dawo?
Muna zuwa mata, eh, muna zuwa mata a siffofinmu.
A siffofin?
Eh, tana zaune ta dinga ganin mu. An jima kuma in ta tashi ba za ta iya ba da labarin mu ba.
Duk wannan ku kuke yi ko?
Duk mu ne.
Kai ka taɓa rikida ka zama wani abu?
Eh.
Me ka taɓa rikida ka zama?
Na taɓa zama mata mutum a hanya.
A wace hanyar?
Hanyar Tikajin.
Ka zama mutum?
Eh.
Me kai mata?
Ta gani ina zaune haka dai kamar tsoho.
Eh.
Shi kenan sai ta ce mini sannu.
Eh.
Ta yi min sallama na gaishe ni na wuce. Da na yi niyyar mata mugunta ne, sai na ga ta girmama ni ta wuce.
Shi yasa ka ƙyale ta?
Eh. Sai kuma rannan wata mage.
Eh, ka zama?
Eh, a gurin bakin dogo.
Eh, na ina bakin dogo na ina?
Na gurin masallacin ku.
Na masallacin ma a wace anguwa?
Na Cikaji.
A Cikaji?
Eh, sai na ce za ta je gidan Malam Kabir.
Eh.
Za ta tafi gida.
Eh.
Sai ta ga mage a lungu.
Eh.
Kawai bata ankara ba sai ta ganni dai a tsaye a gurin.
Kai ne ka rikida ka zama mage?
Eh, na zama mata mage.
Eh.
Da zama mata mage za ta ji tsoro. Sai ta ce subhanallah. Sai kawai sai na ji wani kamar an watsa mini wuta. Sai na ƙara matsawa gaba can dai ban daddara ba. Sai ta kama karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshen shi. Shikenan sai ta kuma ta ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shikenan sai ta neme ni sama da ƙasa na wuce saboda azabar da na ji a jikina.
In ana karatun Qur'ani ko wani zikiri kuna jin zafi?
Eh, idan dai ban yi niyyar ƙetanta ba ni ban jin zafi, ina zuwa ina sauraron ta tana karatu.
Amma an kai ne ke tafa?
Eh, sai in shiga komai azabar da zan ji a jikinta don dai in kware ta ina shiga. Yau ma ta yi wannan zikira ɗin. Ina jin azaba yanzu sai na je na yi jinyar jikina.
Yanzu sai ka yi jinyar jikinka?
Eh, eh, eh.
Eh? Ka taɓa rikida ka zama maciji?
Na taɓa rikida na zama maciji.
A ina?
A cikin daji ne. Da waɗansu mutane nan haka can gurin hanyar Dogarawa.
Wani daji? Eh.
Da mutane yara waɗansu na nan a unguwarsu. Suka gani suka yi ta jifa na lokacin nan dai zuciyata ta yi sanyi sanyi na rabu da su.
Kare fa, ka taɓa zama kare?
A'a, ban taɓa zama ba.
To me ka taɓa zama banda waɗannan abubuwa?
Akwai tsaka.
Ka taɓa zama tsaka?
Eh, na taɓa zama. Rannan na shigo ɗakin su.
Eh.
Na tsaya a gurin bakin ƙofa can saman ƙofar su ta ce wa mamarta ga tsaka.
Eh.
Mamarta ta ce to yanzu ya za a yi kuma ƙawansu ba zai kai ba.
Eh.
Sai na nuna musu sai suka ga ƙofar ta yi tsawo.
Eh.
Alhalin kuma ga ƙofar su yadda take, to duk ni ne na sa su haka. Da na ga suna da niyyar su make ni sai na kauce na ba su gan ni ba.
Kana zama a banɗaki ko?
Eh, ina zama.
Me kake wa mutane?
Ni? Akwai wata rana ta je ta yi za ta yi wanka.
Eh.
Shikenan dai ta addu'a ta shiga. Da ta addu'a ta shiga sai na tsaya daga bakin ƙofa. Allah dai bai bani ikon shiga jikinta ba. Shikenan ta fito, da ta fito to bata sa bata rufe wani zani a jikinta ba sai wannan tawul ɗin da ta ɗaura shi haka bata rufe daga bayanta ba dai zuwa nan. Shikenan ni kuma sai na sha'awar ta kuma bata ɗaura ɗan kwali ba. Ni kuma na ce zan bi ta in aure ta. Allah bai nufa ba.
Baka taɓa aurenta ba?
A'a, ban taɓa aurenta ba, aljanin da ya taɓa aurenta.
Ba aljanin da ya taɓa aurenta?
Eh, sai dai su shiga wai suna son ta.
Dama ku aljanu kukan auri mutane?
Eh, muna auren su.
Eh?
Eh.
Yaya ake auren?
Kawai dai idan muka ga mutum a haka dai muna ganin mutane a hanya duk inda bil'adama suke.
Eh.
Mu ma muna nan inda suke.
Eh.
Saboda haka in muka ga mutum ya ba mu sha'awa sai mu zama ko iska ko mu zama mutum dai mu zo muna neman magana da su haka dai.
Da haka?
Eh, idan suka ƙi amincewa shikenan sai mu tafi. A mafarki idan mutum yana barci sai ya ga kamar mafarki ne, sai ya ga mutum kamar yana yin jima'i.
Da haka kuke zuwa musu?
Eh, to mun an yi auren kenan yana saduwa da ita, amma ni ban taɓa ba, wannan na farko ne nake so in yi kuma Allah ya kiyaye ni, Allah ya kiyaye ta.
To yanzu ka san abin da nake so da kai?
A'a.
Ka ji tsoron Allah ka tuba daga duk sabon Allah da kai.
To.
Ka gane?
Eh.
Ka taɓa yi wani boka aiki?
A'a, ban taɓa yi ba, wannan dai ya taɓa yi.
Waye?
Ga shi nan tsaye.
Yana ina?
Sunan shi Jamil.
Sunan shi Jamil?
Eh.
Eh? Kai ka yi alƙawarin ka tafi ba za ka dawo ba?
Ba zan taɓa dawowa ba.
Eh?
Ba zan dawo.
To fita ka bata wuri, to fita ka bata.
Ai dama ni tun da ka mare ni na fita.
To shi kenan, kira min Jamil ɗin, kira Jamil ɗin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne?
Gani nan tsaye a gefe.
Ya sunanka?
Sunana Jamil.
Sunanka Jamil. Ka taɓa shiga cikin wannan yarinyar?
A'a, ban taɓa shiga ba.
Kai musulmi ne?
Musulmi ne.
Shekara ka nawa yau a duniya?
Shekara na 35.
Shekara ka 35. Ku nawa ne a jikinta? Eh.
Yanzu ba kowa a jikinta.
Yanzu ba kowa? Kai ka taɓa shiga jikinta?
Eh, dama tun an yi mata ranar ita an mata duk sun fita.
Duk sun fita? Su waye za su dawo a jikinsu?
Ni ma nan da kake gani na gefe binta nake yi.
Binta kake?
Na ga katanga ban samu shiga ba.
Wacce ce katangar?
Katanga ita ce zikirin da ta yi da asuba yau.
Zikirin da ta yi da asuba?
Eh.
Wane iri?
Tana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Abin da take cewa kenan?
Sai kuma ɗayan tana cewa bismil maliki lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Shi yasa ka kasa shigarta?
Sadaqa rasulul karim.
Shi yasa ka kasa shigarta?
Eh.
To yanzu wace irin cuta da wace kai mata?
Ni ban cuce ta ba.
Eh?
Ni ban cuce ta.
To me ya kawo ka wurinta?
Ni yanzu ni ne wannan ne ya gayyato ni muka taho.
Eh?
Wannan ne ya gayyato ni muka taho da baban shi ya kira shi.
Eh.
Abdulrahman.
Ko aljanu kukan shiga jikin mutum dama?
Muna shiga, muna shiga, eh.
Kuna shiga? Ta yaya?
Kamar gida ne.
Eh?
Kamar mutum ya shiga gidan shi.
Kamar ya shiga gidan shi? Ta ina kuke shiga?
Ni dai ina zama iska, na fi zama iska sai a shaƙa.
Sai a shaƙa. Daga nan shi kenan?
Sai an bi jijiyoyin jini kawai.
Sai ka bi jijiyoyin jini? To bayan nan fa ta wace hanya kuke shigar mutum?
To ni dai abin da yake yi kenan.
Kai ka taɓa rikida ka zama mutum?
Ko kuma ba tsoro. Eh.
Eh?
Eh.
A yaushe?
Wata rana nan in ta tuna tana cikin tafiya ta gamu da wata mata dai haka ta yi kwalliya. Sai ta ce mata ko tana tambayar wani gida ne dai. Sai ce mata ita bata sani. To ni dai ina so in yi magana da ita. Sai na ga sai tana kama kai, da dai na zama namiji sai na ga ba za ta kula ni ba. Da ganin alamarta. Sai na koma can baya sai na zama mata mace. Ita dai bata ankara ba sai ta ga mace a bayanta da gyale. Sai ta yi mata sallama sai ta ce yauwa har da goyo fa.
Har da goyo?
Eh. Shi kenan sai na tambaye ta, ni ma ban san unguwar ba. Ita ce bata sani ba ita. Sai na ce sai an jima. Shi kenan bata dai kalli fuska ta ba, da ta kalli idona da ta gane ba mutum ba ne.
Yaya idon naka yayi?
Idona ya yi kamar na mage ne.
Kamar na mage?
Eh.
Dama kun
Bai shirye, bai shirye irin na mutum ba. Allah dai bai ba ta iko da ta firgita a lokacin nan. Da ta duba da ta lura za ta ga ƙafa ɗaya ya fi ɗaya.
Ɗaya ya fi ɗaya ne.
Ya fi ɗaya girma.
Girma ko tsawo?
Girma.
Girma.
Eh.
Yanzu in kuka rabu da Girma da tsawo.
Girma da tsawo haka dai. Eh, ɗaya
In kuka rabu da ita yanzu za ku sake dawowa?
A'a, ni ba zan dawo ba, ni dama kira na. Aka ni zan tafi gurin wanda nake wa aiki, ku rabu da ni.
Wa kake wa aiki? Wa kake wa aiki? A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, na san ba a jikin ta nake ba, zan kauce, zan kauce.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ila Musa an alqi 'asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Malam,
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
To na ji ma.
فألقي السحرة ساجدين. فألقي السحرة ساجدين. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين. رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zan sa ta ta tashi fa. Zan sa ta ta tashi fa.
قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Wane ne, wane ne?
Ni ne ga ni nan tsaye.
Kai ne? To ka tafi ka bata wuri.
To ni zan tafi gurin.
Tafi ka bata wuri. Wa kake wa aiki wai?
A can ne.
Eh?
Tudun Jukun.
Tudun Jukun. Wa kake wa aiki a wurin?
Wani mutum ne.
Boka ne? Kake mishi aiki? Eh? Kake wa boka aiki?
Eh.
Baka san haramun ba ne, kai ba musulmi ba ne?
Musulmi ne.
Kai musulmi ne?
Eh.
Amma kake wa boka aiki kana?
Ai ga ni nan a gefe guda.
Eh? To wajibi ka tuba ka daina wa boka aiki.
Ina ba mu jini ne muna sha, shi ya sa mu kuma muke mai aiki.
Jinin me yake ba ku kuke sha?
Na jarirai.
Jinin jarirai? Waɗanne iri, yaya yake?
Idan aka kawo mishi in yara ba su da lafiya.
In aka kawo yara ba su da lafiya?
Eh, shi kenan Mu je mana wuri mu shiga. Sai mu tsorata, sai a ce wai jariri ya mutu.
Sai ku Ashe shi yake sa kuke kashewa.
Shi yake sa mu.
To yanzu kai kana musulmi, daidai ne kai haka?
To ai shi yake taimaka mana da abinci.
Don yana ba ku abinci, dan ya ba ku abinci ko kuma sai ku rinka kashe mutane? Kai yanzu kana son in kashe ka?
A'a, don Allah bari, bari.
Eh? To dan me kake kashe mutane kai?
Shi ya mana umarni da
Shi ya muku umarni, kai yanzu duk abin da aka ce kai sai ka yi? Eh?
Ba duka ba.
To za ka tuba yanzu ko kuwa?
Eh, zan tuba.
Da gaske tuba ba na yaudara ba fa.
Eh, eh.
Eh? Wajibi ka tuba fa.
Zan tuba malam, na gani.
Za ka tuba?
Eh, zan tuba.
Za ka tuba?
To yanzu ina cikin musulunci abin da na yi?
Eh.
Ina ciki?
Eh. A'a, ai da yanzu sai ka tuba. In ka tuba shikenan, ana fatan Allah zai gafarta maka, saboda Allah yana cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
To ni ka sake min wannan Jamilu. To dama wancan mutumin ne ya sa mana Jamilu.
Wancan ne ya sa muku Jamilu?
Eh.
Kai ya sunanka?
Ni gaskiya ba zan faɗi sunan ba, ni ba musulmi ba ne da.
Da can. Kai da ba musulmi ba ne?
Eh.
Kai ba ma guje ne ko Kirista?
Ni Kirista ne.
Kirista.
Eh.
Kana zuwa coci?
Eh.
Eh?
Eh.
Wace coci kake zuwa?
A nan ma Sabon Gari ina zuwa.
A nan Sabon Gari kake zuwa coci?
Eh.
A ina cocin take nan?
Can Catholic Church.
Catholic Church kake zuwa? Na Sabon Gari?
Eh.
Eh? To yanzu wannan suna kake so?
Ni don Allah malam ka sa min sunanka.
Eh? Ka yarda? To ni sunana Muhammad Awwal. Kai ma kana so? To kai ma Muhammad Awwal ko?
Na gode.
Mutum Muhammad Awwal, aljani Muhammad Awwal kuma ko?
Eh, kai abokina ne.
Ya. Yawwa, to shikenan, na yarda da abotar, amma za ka gyara halayenka.
Ni na Na tuba insha Allah ba zan ƙara yi ba.
To shikenan, insha Allah. Yanzu za ka rabu da ita?
Eh, to ina cikin musulunci na.
Eh? Insha Allah, ai in Allah so za a taya ka addu'a Allah ya gafarta maka. Ita ma za a roƙe ta ta yafe.
Na sha ai na fita musulunci
A ai da da kake wa boka aiki ai fita musulunci.
To yanzu zan sake yin kalma ɗaya.
To sake faɗan kalma ɗin.
Ban ga faɗi a bakina ina
To ka ce la ilaha illallah
La ilaha illallah
Muhammadun Rasulullah
Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ku yi mana kabbara ya jama'a, ku yi mana.
Ka ji an yi maka. To za ka rabu da ita? To shi kenan, to ba ta wuri, to ba ta wuri.
Zan tafi, na gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Don Allah muna fatan jama'a su saurara don Allah. Don Allah muna fatan jama'a su saurara don Allah.